Wadata ko? FM.
107.4.
107.4. 10h40.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasance da mu akan wannan tashar ta Radio Wadata, lokacin gabatar muku da shirin namu dakan tattaunawa tare da President Nuhu Muhammadu a suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Wanda kuma kamar yadda kuka bi mu sarƙawa a mako 2 da suka gabata, gashi kuma mun sake dawowa cikin wannan zauren don ɗorawa daga inda muka tsaya. President, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya. To, muna wa dukkanin masu bibiyar mu a yanzu haka a ɓangaren rediyo a nan Yamai da kewaye da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman da irin su Facebook da ke bibiyar mu a sauran ƙasashe na duniya da kuma nan jamhuriyar Nijar. To, President, kila yau za mu shiga cikin shirin ne gadan-gadan, musamman dangance da abubuwan suke wakana tun farkon wannan makon da ke shirin ƙarewa, wanda wancan makon mun kwana ne akan abin da ya shafi waton matsaloli na juyin mulkin da aka ce guguwar ta kaɗa a waɗansu ƙasashe na yammacin Afirka, ciki ko har da jamhuriyar Nijar, inda dalla-dalla wato a ranar shekaran jiya, wancan makon, mun koro bayani dangance da yadda abubuwan suka wakana har ma ya haddasa waɗannan juyin mulkin, wanda na Nijar ne ake ganin tamkar ya fi ɗaukar hankalin ƙasashen duniya, wanda kawo yanzu musamman dai uwar gijiyar ƙwallon ƙasar ta Nijar da Faransa, fitowar da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya yi a ranar shekaran jiya Litinin, ya yi waɗansu bayanai da ke nuna ƙarara sun ba da gaskiya ga maganganun da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi. Ban sani ba wani ya kake kallon waɗannan abubuwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar in baka amsa, ina amfani da wannan dama domin in isar da godiyata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya ba mu damar ganin mun amshi wannan goron gayyata ta wannan rana. Kuma ina amfani da duka wannan lokacin domin in isar da ta'aziyata ga al'ummar mu ta Nijar gaba ɗaya, ga ƴan uwa wanda suka samu rashi na ƴan uwansu da suka samu da hanyar ta'addanci da kuma halin lokaci. Ina isar musu da ta'aziyata, ina fata Allah mai kowa mai komi ya karɓi bakuncin su kuma ya gafarta ma masu abin da ya faru. Mu kuma da muka yi saura, wanda suke da rauni, wanda suke da rashin lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, wanda suke da damuwa kuma Allah ya warware musu ita. Muna fata Allah Ubangiji sarkin sarauta, wannan ƙasar tamu, muna fata Allah ya mata tsari, Allah ya mata danne, ya mata dannen ƙarfe zuwa ga munafikai da azzalumai da macuta da na ciki da na waje, masu hasada, masu keta, masu ciki. Muna fata Allah mai kowa mai komi, shi da ya iya, shi da ke da magani, ya mana maganin su. Muna roƙon Allah Ubangiji sarkin sarauta kuma ya sa mu bisa hanya mai kyau, bisa turba mai kyau. Muna magana wancan sati bisa kan tahiya da muke yau da kullum, bisa kan musamman matsalolin da muka fuskanta a cikin ƙasar, musamman da bayan shugaba General Tchiani ya yi magana, ya hito ƙarara, ya faɗi maganganu irin wanda ya sani a matsayin shi na shugaba, tunda ba kowa ba ke iya samun labarin da ya samu, kuma ba kowa ba ke iya sanin abin da ya sani, kuma cikin ma abin da ya sani ba duka ba ya faɗa, tunda ba a faɗin duka.
a matsayin shi na
Ai shi ciki ba ai shi dan tuwo da kwaɗa ba. An yi shi kuma dan saboda akwai abin da akwai reserve wanda kake kuma ƙaramin takaridi shi, kamar da na faɗa maka kwanakin baya, shi ai general ne wanda ba je ka na yi ka ba ne, ba an yi shi je ka na yi ka ba, general ne wanda ya san aikin soja ne, wanda aikin shi ya kai shi inda har ya cancanta a ce ya yi general. Kaga kenan Ba général ɗin shi ba irin général ɗin shi kana yi ka ba ne. Ka fahimta?
Na gane.
Yana nuna shi kuma a ilmance, a aikace, a zahirance. Donc ça c'est important. Kamar lokacin da nace maka tun le 26 da sun kai dubarun da sun ka hana kansu yin abin da zai kawo matsala wadda ga sa sai an yi kashe-kashe. Sai sun kai unhwani da ilimin su sun ka tsaida ruwan miya ba tare da ma an yi wani abu nan.
Cikin ruwan sanyi.
Eh, tun da dama da inda aka kame kan macijin ai kenan. Ai babu zancen maciji shi cizo ko. To kaga duk wani sauran da kenan, duk wannan masu babatu, masu maganganu, ai kaga duka duk sun yi abun su da baya sai suka zauna kuma. Ka fahimta ko? To sai yan kwaye ne kenan suna ci gaba da hauka da yawon shirme, tunda ba komi za su iya bata kuma ba komi za su iya gyara. Duk zancen banza ne. Ƙarshen ta maganganun da suke ma suna nan suna jin kansu. Ka fahimta?
Bai zama barazana ga ƙasa kenan.
A bai iya zama barazana ƙasa. A Nijar fa. Ba na faɗa maka ba wai. Na faɗa maka menene Nijar kuma menene matsayinta cikin tahiyyar da ake ta yau. Tunda wannan tahiyyar da ake ta yau ba tahiyyar mutum ce ba, tahiyyar Allah ce. Kuma tabbata hakan ne, kuma kullum abin da muke faɗi, duk abin da muka kawo magana kowa na ganin sakamako bisa abin da muke faɗi.
Misalai, misalai, misalai
Kenan saboda mun san abin da muke faɗi, ba hakan ne muke bara ma muna faɗin magana ba kamar son rai ko son kai, kamar na waɗansu mutane wanda cikin wauta sai su dibin kamar maganar da muke wai son rai ne. Ni Nuhu za a ce ma ina da son rai? Tunda ba wanda wani bai gama ina son kaina ba, balantana son wani wanda zai wuce abin da ya danganci aƙidar mu da koko da muke yi na neman a gani Niger ta samu matsayinta. Tunda kowa shi yake cikin kanshi. Mu da Allah ya halicce mu cikin Niger, ya zaɓa muna Niger kamar ƙasa, kamar wanda ya zaɓa mu waɗansu Amurka, ya zaɓa mu waɗansu ƙasashe, mu ko sai ya zaɓa muna Niger. To kenan mu ne adda mu ne ƴan gadon Niger, kuma mu ne ya wajabta a kanmu duk inda za mu tafi a duniyar nan mu yi abin da wannan ɓangaren ƙasa ta duniya zai zama wani abun a zo a gani, wani abu a zo a. Kenan wani ba zai muna shi ba, kuma mu Allah ya ba mu sanin haka nan ne take gare mu. Kenan ba mu taho duniya kuma don kawai mu zo mu yi rayuwa, mu samu aiki, mu ci abinci, a biya mu albashi, mu je mu ci abinci, mu halin rayuwa yau da kullum. No, ba shi ne zo mu duniya. Mun zo duniya don mu yi aikin da Allah ya sa mun ya halice mu da saboda haka. Kuma Allah bai halice mu don mu zo kawai mu ci abinci, mu sha hura, mu tashi mu je mu kwanta.
Ku tai ku kwanta.
No, aiki ne na ci gaban tahiyar duniya. Tunda shi ɗan adam Allah da ya yi niyya halitta shi, ya halicce shi saboda shi ne ya mallaka ma dama na shi yi abin da zai kawo sassakiya ga yanayin tafiya. Ɗan adam ne yake iya sarrafa wani abu, yake da fasaha na ya kirkira wani abu. Yanzu gashi nan kuma ya bance kayan nemo sani, ya nemo fahimta, Allah ya sanar da shi, ya zo ya tabbatar da abin da Allah da ya faɗe shi a dunkule cikin Qur'ani. Ai akwai maganganu da yawa wanda suke nan a dunkule cikin Qur'ani, har yanzu kaɗan kaɗan ne ake ci gaba da ba gani wani sai masu ilimi sun je sun yi wani aiki. Ka fahimta? Sun yi bincike a ilmance, suna dibin kamar wani sani ne gare su na wani wata dubara na na'ura na zamani, sai shiga kawai kamar wato sun aza kamar abu ne daban da abu da Allah ya so. Sai sun kare sai a karanta masa wata aya ta Qur'ani, a ce to ai ga abin da Allah ya ce cikin Qur'ani wuri kaza. Don sai a ce musu to kenan ka gani ba wani mamaki. Deja Allah ya sanar da manzon shi cikin Qur'ani, ya faɗa mashi kuma ya faɗi cikin abun nan. Kenan faɗa ce, rubutu ne wanda ba wai zance ne ake ba na kame kame. Kamar wata rana shekarar da muka wani zance, wani ana magana sai aka yi zancen ana kwatanta maganganu irin misali irin wanda na faɗi. Sai na ce to ai da aka yi magana rana, ana rana da waɗanga duka waɗanga abin nan kamar ƙasa da sauran planet wanda kenan. Sai shi yake kwatanta kama ya aza ƙofar rana tsaye na take wuri guda. Kamar rana tsaye na take wuri guda, kamar duniyar mu ta ƙasa da sauran waɗancan wani Venus, wani Mars da wani wane ne su suke kewaya ta tsaye na take wuri guda.
Duniya ce ke juyi.
Sai ya ce musu ai cikin Qur'ani Allah abin da ya hudi cikin suratul ta Yasin.
Ƙuduri na abuna aya ta 30 da aya ta 38, ai Allah cewa ya rana tana nan tana gudu ne, tana gudu wajen zanta ta inda an ka ƙayyade mata. Kenan rana da ka ganta ai ba tsaye take, gudana ne take. Gudun da rana take ya yi wajen 100,000 kilometer a
Kilomita 100,000.
Kuma tana gudu ne, kuma sauran planet din suna kewaye da ita. Su ko suna gudu, suna kewaye da ita, suna kewaye ta, kuma gaba ɗaya ake taya. Don kenan yanzu lokacin nan kamin su yanzu da mutane les astronautes et les astrophysiciens sun ka gani, sai suka yi tsammanin kama sun yi wani turwai. Sai ce musu ga nan inda Allah ya faɗi cikin Qur'ani aya ta 36, sura ta 38, abuna sura ta 36 aya ta 38, ga abin da Allah ya faɗi. Sai sun kame baki. Tun da deja kenan Allah ya sanar da mutane rana ga da kake gani ba tsaye na take ba, kuma tahiyya ne take yi da a guje zuwa inda an ka shirya mata. Shi kuma Allah ɗaya san menene an ka shirya. Da yanzu yadda ake ba san iyakar miliyarorin kilomita da ake yi ba a cikin ta. Ka fahimta? To don kenan sai suka gane cewa kenan Allah shi da ya halicce mu ɗan adam, ya halicce mu dan mu zan wani shaidu akan tahiyar duniya, akan tahiyar le cosmos et l'univers. Tunda ɗan adam ɗaya ne yake da wannan fahimta, shi ɗaya ne yake da wannan damar sanin wannan abubuwa, ko ya bincike ya nemi sanin shi. Sauran duka kaga icce bai sake komi, shi dai yana nan wurin shi. Dabba ba ta sake komi, iyakar ta dai a kiwon ta, in dan ta zan nama ne sai ta zan nama, in dan ta zan abin hawa ne sai ta zan abin hawa, haka nan ne tahiyar take. Ka fahimta? Don kenan yau mutanen mu su gane ba haka ne kawai muke zuwa muna maganganu ba haka nan ban arma. Ai ana magana, ana son mutum ya magana a ilmance, akan ya san abin da yake faɗi, akan ya san me ya kamata ya faɗi, ko cikin abin da ya sani me ya cancanta a faɗi. Ka fahimta? Don yanzu shi wannan General Tchiani a matsayin shi na shugaban ƙasa, wanda ya san yanzu irin yadda mutane suke muna hasala, yadda mutane suke muna keta, suke muna baƙin ciki, musamman Faransa take jagorancin wannan tafiya da sauran makara wanda suke kewaye da ita, wanda suke tsammanin irin ta samu sun samu. Sai yanzu take ganin yaya za ta yi ta guguntar da tahiyar mu, tunda an yi abin da ba su sa tsammani ba, an yi juyin mulkin da ba su sa tsammani ba, dan shi a haukace ma suka sa gwamnatin da ya shuɗe yana karambanin rikici da Mali da Burkina, musamman da Mali, kamar yadda shekaran jiya
Kafin juyin mulki na Nijar.
Kamar yadda shekaran jiya shugaban ƙasar Mali Assimi Goïta, le jour de présentation de vœux, ai ya kwatanta magana, ya faɗi ya ce shugaban ƙasar mu na Niger Bazoum Mohamed ya kire shi, ya ba shi tsoro, ya hirgita shi, ya ce in nan da wata guda ba ai kaza ba, ga matakan da za a yi, saboda shi yana dibin tunda shi da Faransa suke umarni da kuma waɗanda 'yan ta'adda. Shi ya ce dama ya faɗi ya ce 'yan ta'adda abokan shi ne tare da suke. Sai yake kwatanta kamar in bai yarda ya yi wa da su suka ce ai ba, to za su ɗauka matakai a kan shi a gaban, ko sun ce za su ma hari har su kai Bamako, su suna cikin masu kaɗa musu ganga. Don kaga kenan wauta ce mu ya samu Niger ta samu yankon jini tun da bai cancanta ba. Shi ne yasa lokacin da an kai magana wata rana, tun da sun kai wannan zancen da muka samu labari jiya kuwa, c'était le 9 janvier, le 9 janvier 2022, da an kai réunion ɗin CEDEAO, an ka ce an ɗauki matakai kamar embargo wani da za a yi contre le Mali a lokacin nan. To sai muka kwatanta wannan duka ha'inci ne, zalunci ne, makirci ne. Kuma sai aka iske Niger ta ba da haɗin kai, saboda shi ministre na affaires étrangères wanga Na wancan lokaci, Massaoudou Hassoumi, sai ya kwatanta kama ya zo shi ne gaba da bayani, kamar shi ne porte ɗin sai da yawo, shi ke kwatanta abin da ya sa an ka ɗauka, abin da ya ce ai, kuma abin da suka jajirce sai sun ga aiwatar da shi contre le Mali, bisa ba an taka doka ba, bisa an taka doka JVD, bisa ba an bi ka'idodin doka ba, an bi abin da Kundin CEDEAO ya ce da kundin UEMOA ya kwatanta.
Na wancan lokacin. Dokoki na CEDEAO.
Ka fahimta? To yanzu da Allah da ikon shi yasa haka ta faru, yanzu su Tun da abin ya yi surprendre ɗinsu ne, dan shi yake ba su haushi, yake ba su takaici, dan shi kaji sun jima suna cewa ba su yarda da coup d'état ba ne. Su pour eux tentative de coup d'état. Bai tabbata coup d'état ba, tentative yunkuri ne neman a gani, ba san ma in mutinerie ba ne in coup d'état, amma ba su ba ɗauke shi coup d'état ba.
Wato yunƙurin yunƙurin juyin mulki.
Yanzu dan shi Abbas yarda ba, ai dan shi gani shi Macron da farin ya ce bai yarda ba, har yau da an kai ya ce jakadan shi ma kai ya aiki da umarnin su, har suka game kai da shi wannan jakadin nashi da shi Masa'udu da ya ta can wajen jakadan, domin su ga yanzu kaka za su unhwani da bataliyar da ke da kwanan nan, kamar yadda shi Bazoum ya waɗi da ya kire shi Macron ya ce mishi, ya ba shi bayanin cewa ai yan gardi ɗin shi su duka duka su 700 ne. Eh, kenan su ko waɗanda suna da wajen mutum 3,000 da nan ga deja, da wanda suka hito da Mali da wanda suke da nan ga, kenan in an so a yi wani rikici suna iya su kama mashi a murƙushe waɗancan.
A murƙushe su.
Tun da kaga kenan shi bai ma damu da ƙasar ba, bai damu da talakawa ba, bai damu da kowa ba. Kenan tun da yanzu dai shi zai hasara ikon shi, to duk abin da zai wakana to suna iya su yi shi, l'essentiel dai que a tsaida abin da an ga soma. Ka ji ba in ba shi ba, in ai dan shi wani da aka ce a elu suka ce a ai zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne. To mai zaɓaɓɓen shugaban ƙasa inda gaske ne, ai ba Macron ne zai faɗa ma ba dan shi ɗauki matakan soji. Eh, al'umma ce za a sanar da ita, al'umman nan inda gaske ita ta zaɓe shi za ta hitowa, ta zo ta hito ta ce ta yi mace kokowa, ta ce ba ta yarda da abin da an kai ba, kamar yadda ya faru a can ƙasar Turkiya lokacin da mutane suka yunkura suka ce za su yi coup d'état contre wanga Erdogan, al'umma ce ta huto ga hili kat ta yi gaba da gaba, ta ce ba ta yarda ba, kuma su wanda suka zaɓa dole a bashi.
Suka yi yunƙuri. Ta yi gaba da gaba da
Ka gane ko? To kenan in ya koma bi dan Macron, kenan shi da kanshi ya san resultat ɗin nan da an ka ba da na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Bai yarda da ma mutanen da ya zaɓe, wanda ya ce sun kama an zaɓe shi ba. Eh, dubaru ne an kai dai an ka ce ya samu shi kenan, kamar wanda an kai dubaru an ka bashi incin shi kandida cikin bai kamata ba yayi kandida. Ka fahimta? To don kenan dan nan ne zaka ganewa yanzu shi Cani inda kamar da na faɗi babban ribar da muka samu wanda Allah da ya saurari kukanmu, tunda bayan Allah Nijar maza da mata birni da ƙauye sun shiga cikin wani halin kumburin rayuwa wanda suke neman ya za su yi ya ƙaƙabe su a za su yi su samu dubarun su hidda iska ma don saboda su samu su dan huta. Sai Allah da ikon shi ya kaddari ke shi yana da wannan matsayi a can inda yake. Kai sai kuma Allah ya bashi fasaha da la'akarin da duk abin da yake faruwa. Sai Allah ya bashi sa'ad da ya samu yunkurin cewa yanzu ya ba da kanshi shi ɗauki wannan niyya a yi wannan abin da Allah ya kaddari a yi saboda a tsaye da ruwan miya ga tahiyar nan da ba ta da gaskiya, tahiyar a zalunci ne da ha'inci, tun daga hili kirikiri yanzu an gane makirci ke da cikinta. Kuma shi ba mu ba yake ma aiki ɗan Nijar. Eh, horon shi yake ma aika kuma da yake aiki kuma da kanshi da waɗansu mutane da wata buƙata, ba Nijar ba yake ma aiki. Ya nuna shi abokin 'yan ta'adda ne, tare suke da 'yan ta'adda, dama ya saba da su, kuma wanda mutane ne ba su sani ba yana da hulɗa da halaka da waɗannan 'yan ta'addan tun fil azal. Ka fahimta? Kenan ba mamaki. Yanzu Allah da ikon shi da ya kawo an wanga ya tsaye, kaga sai suka nuna su amince. Kaga dan shi ka gani ba ai wanda ake yi ma kowa ba. Ai da an kai kudeta Burkina ina da baya ma na wanga Ibrahim Traore, ai ba ɗauki ko matakin komi ba, sai da yawo komi ba ce ba, iyaka dai la deploy. Me ba a ɗauki wani mataki ba na ce an yi takunkumi ko an ce kaza ko an ce kaza, kawai iyaka wanda deja tun zamanin da su tun da Faransa ta sa an kai coup d'état na farko le 24 janvier, Faransa ta sa an kai Maroc ma Christian Kabore coup d'état, saboda Rock ɗin ya fara wani halayen da ba su so.
takunkumi ko wani
Ya ta yi abin da ƙasar Rasha, an yi wani taro, ya ɗauki magana, ya yi, ya karanta wani takarda, ya yi wani discourse inda su Faranshi ba su yarda da shi ba. Akan haka nan ne ya ba su haushi, suka ce to wanga sai sun ɗauki matakai akan shi. Ka fahimta?
A dakatar da shi.
Na a dakatar da shi. Dan shi ne an ga zo aka ƙirƙira wannan tsarin kudeta na wanda aka kawo Damiba. Yanzu shi Damiba da aka kashi shi ko da ya samu haɗin kan waɗancan abokan aiki sozawa, sai aka kwatanta kamar tsari ne za a yi revolution kamar irin wanda zai aka na ana yi Mali. Sai su waɗanga samari yara su irin su Ibrahim Traore sai suka kama an kai da suka kama an kai su sun kai su Benin an kai. Suna nan suna bi sannu sannu, suna tsammanin wanda an ce za a yi ne A kenan sai ya zama to mutum ne mai double visage. In yana wajen su ya kwatanta musu kamar shi wani revolutionary ne irin na abu gane.
Fuska biyu gare shi.
Tunda kowa na gane abin da nake faɗi, ya tashi ya tahi Mali. Ai kun san ba Damiba ya tahi Mali ko? Ya tahi Mali ganin wa yake sunan da shi Assimi Goita. Yanzu da ya je ganin Assimi Goita dan saboda ya sa mutane su ɗauke shi kamar wani mai son irin na Mali ne, mai son wani irin revolution ɗin Mali, abin kishin ƙasa na gaske. Ka fahimta? To yanzu sai aka waye gari ba haka ba ne. Yanzu kuma bayan ya yi haka nan an ka kwambi, sai aka ga ya fara zuwa wajen Watara. Sai ga Damiba wajen Watara, ga Damiba suna gaisawa da su Bazoum. Duka sun koma mutanen shi. Kenan in sun koma mutanen shi, wanda ga hulɗa da wannan mutanen Mali ya komo yanzu an gan shi tare da mutanen mutumin Cote d'Ivoire Ouattara da Bazoum, kenan faran shi kaɗan kaɗan ta shigo shi, ta kai inda yanzu ta juya mishi hankali. Kenan bai cikin wannan tsarin abin da ya sa su yaran sozawa sun ka bashi goyon baya, suka yarda da shi, suka ce to tun da haka nan ne kenan ba za mu yarda.
Suka ba shi goyon baya.
Shi yasa le 30 octobre sai suka zo suka yi mashi kudeta, suka ce kawai sun sake shi, an sauke shi, wanda bai nan ga yin alƙawalin da suka yi tsakanin su cikin Abin da sa suka ba da kai kuma cikin wannan gungun da suka yi na MSP ɗin su, su ba su yarda da haka nan ba, ba hakan ne ba yake.
Abin da yasa suka ba da kai.
Suka hidda shi, sai aka ce to yanzu an sa Ibrahim Traore. Yanzu da aka sa Ibrahim Traore, ai gaba ɗaya kowa ya gani lalle su yaran da an kai mobilize sun ka ba da haɗin kai an kai coup d'état in na le 24 janvier, le 24 janvier 2022, su nasu fahimta da nasu aƙida da nasu buri shi ga inda suka sama kai. Su ko waɗancan dama da an yi unhwani da su ne sai sun ka tabo su, suka gama da su, sai an ka yarda. To yanzu kamar haka nan ne yanzu mu nan ga da wannan abin ya faru. Kaga yanzu kenan sai suka tashi muna da bakin ciki, tunda deja in kowa ya mance na faɗe shi kwanakin baya, amma aka ce nanatawa Alheri ne.
A tuna.
Lokacin da Tinubu aka zaɓe shi, kamin a in kai ga Tinubu, deja tun 2022 wannan sai an ka sa mutumin gana Ambalo. Shi Ambalo shi ma wanga na Gine Bissau.
Na Gine.
Ai lokacin da an kai abin juyin mulki na Mali, ai yana cikin na farko da sun kai su tenin ɗin 'yan Mali. Shina cikin su ya zo har ma ya zo nan habba mako sun gamu da su.
Ya goyi bayan juyin
Amma da baya sai horon shi ta samu ta juya mashi aka.
Bai ganin yadda take so.
Sai ya ta juya mashi aka horon shi, sai ta sa shi ya koma irin wanda ta kaso. Sai ya bar aƙidar shi ta farin na kama ma 'yan Mali.
Ta kawo goyon baya.
Sai yanzu ya koma yana hushi da hasada da 'yan Mali bisa kan abin da yake faruwa. Sai shi an kai kokowa, shi ma an ka sa shi president ɗin sai da yawo, ana son ai unhwani da shi don a ga an ƙara ci gaba da musguna ma Mali ɗin. Kana tunanin wata rana some ma na Union na a sai da yawo Faransa a can abu ga Amurka ta an kai shi da wannan shi jagorancin wannan ya ce mishi wasunan da shi Ambalo.
Shi Embalo.
Ka gane ko? To kuma kamin Ambalo, lokacin da ka san da aka yi juyin mulki na farko, da aka yi juyin mulki na farko, Mahmud Isu namu na nan ga shi yake, shi ne ya ba da karaga ga shugaban Ghana.
Nana Akufo.
Nana Akufo. Tun da Nana Akufo, ai kowa yana tune lokacin da an ka sa horon shi, an kai juyin, an kai sabon zaɓe, aka zaɓi Macron. Da Macron ya zo iko, ai ya taho Burkina ko? Da ya zo Burkina ba, sannan da ya zo Burkina ba, ya yi halin walakantar da shugaban ƙasar Burkina. Lokacin da ya zo can university ɗin, ya ce mata na ta Burkina, har ya ce mashi wai ya taya gyara wuta, akwai matsalar climatism cikin amphitheater, ya yi a walakance. Dama yana ganin kamar shi tun da ya zo da hankalin cewa wai shi yanzu shine a shugaban Faransa, Faransa ita ce ƙasar da ta yi renonmu, to tun da ta yi renonmu kenan yana da wannan hankali.
Reno.
Dan shi ma nake fatan cikin hira ko gobe ba kai ba dai ba, duk wani ya daina cewa Faransa ubangijin mu ce. Mu ba ubangijin mu ce. An kare magana colonization, wani zancen Ubangiji ta kare zama ubangijin mu. Kenan zancen a ce Faransa ubangijin Niger ce ko ubangijin ƙasashen mu ne na Afirka, wannan abun nan kuskuren magana ce ko tutun baki ne wanda ya kamata mu yanzu a matsayin mu na 'yan jarida.
Ya kamata mu daina amfani da irin wannan, saboda kamar in muna haka na kamar har yanzu muna nan muna dibin cewa c'est la France métropolitaine, mu kuma muna nan da colonies. Mu ƙasa ce ga yanzu mu kan muke ma kokowa. Kamar wanda ya faɗi shekaran jiya shi Macron, ai ya kwatanta shi an aihe shi bayan colonisation. Kenan shi bai san ma tarihin colonisation ba a sane, sai dai ji ne yayi, bai gani ba, bai shaida ba. Sawa wanda an da shekara 80 yau ai ya san colonisation. Ka fahimta? Tunda shi na cikin da shi na da ran shi an aihe shi ko da ana na ana milkin mallaka, milkin ha'inci, milkin danniya, milkin cuta, milkin yaudara. Ka fahimta? To kenan da ya kwatanta haka nan. Yanzu kaga shi kenan sai suka zo suka ce bayan ya huta daga Burkina sai ta Ghana ko? Ai da ya je Ghana lokacin nan Nana Akufo ya yi wani irin katon discours wanda ya nuna cewa su a matsayinsu na ƙasa, musamman renon Ingila, to ba za su sun ma huta zaman ƙangin ko da FMI ma ta ba su wani abu ta faɗa musu abin da ya kamata su. Har ya kai ma suka ɗauki decision cewa su ba su ma buƙatar wani FMI ta kama musu na ita Ghana zamanin Nana Akufo. To cikin wannan ne da suka gano cewa ga sai suka nemo menene kuskure, menene an matsalar shi, point faible ɗin shi, suka samu suka yi ta tun da ya taɓa karatu cikin système français, don suka har suka kai inda suka shawo shi, suka kai shi horon shi, suka kai shi horon shi har ya kai ƙarshen ta ma yanzu dan a yaba mashi an ka bashi wannan gala ta cewa yana da Légion d'honneur française a matsayin shi yanzu ya koma kamar wanda ya aikin taimaka ma ƙasar Faransa.
Yadda za a sai imanin shi.
Sai imanin shi. Sun sai. Ai da sun san imanin shi ne shi Nana Akufo tun yana shugaban CEDEAO din ya fara wannan irin mugun hankali. Ai ƙarƙashin jagorancin shi ne shugaban CEDEAO an ka ɗauki matakai contre le Mali le 9 septembre, le 9 janvier 2022, shi Nana Akufo na abun nan. Na ya ce mishi, ai kaga dan shi mutane da suka ji haushin abin da yayi, kaga shekaran jiya da an kai zaɓe, wanda tsohon shugaban ƙasar da ya kada ne shine ya zo ya ci galba akan mutumin su
Da tazara mai yawa.
Kuma da tazara mai yawa. Ka fahimta? Don kenan yana da kyau duk wannan irin tarihi da nake badawa a ce mutane suna sane da shi, suna gane shi don su fahimci menene halin tafiya. Yanzu da an kai haka nan, yanzu da suka sa Nana Akufo, yanzu sai ake son sun ga gane cewa ƙasashen horon shi dai in ana ba su shugabanci akwai matsala. Yanzu a biɗo ƙasashen sabi wanda an renon Ingila, an yi Ghana, yanzu ana son a yi Najeriya. Sannan aka ce to yanzu ya za a yi tun da yanzu sabon shugaban ƙasar da suka samu suka da dubara aka sa shi cewa wata Tinubu, suka cire shi Faransa. Na ce maka sun cire Tinubu tun bai a rantsar da shi ba. Bayan an rantsar da shi kuma, bayan an rantsar da shi, bayan ya koma ya ɗauki jirgin shi ya kai yanzu dai Tinubu ya shiga shida.
Ana cewa shiga shekara tun hawan shi.
A'a, ba shi ba ne, Talon ne. Talon ne ya shiga ta. Shi shidda ne yayi. Zuwan shi horon shi ta komo, ta komo, ta komo duka. Kuma in ya tai ma ba wani abu ne yake, kulle kulle ne ake. Zuwa ne ake a sa shi ɗaki a faɗa mishi abin da ake so.
Ko umarni.
Eh, a bashi umarni a kwatanta abin da ake so, kuma wanda ya an kai wannan abin wani wata decision in ya ɗauke ta wani ma bai san an yi ba. Dan shi ne lokacin da an kai, in kana tuna wancan satin, na kwatanta waɗanda suka so su karamanin ba da amsa ga maganganun da shi shugaba General Tiani yayi na nan ga akan ya sani, ya samu masani, ya samu labari da matsayin da yake nashi, ya samu labarin da ba kowa ba ke iya samu. Yanzu sai ka ji ainihin Ribadu da yake mataimakin shi Matsalar tsaro, maganar tsaro Na Tinubu da yake bai da labarin ma abin da aka yi.
Ɓangaren tsaro. Shi ke ba shi shawara.
Baka ji cikin maganar shi ba sai ya ce wai ba ta yiwuwa a ce ƙasar Najeriya ta ba da haɗin kai wata ƙasa ta zo ta aza mata bataliya a cikin ƙasar ta, har ta kuma ya ba da misalin cewa ai Niger ma su da Amurka ta so su zo sun ka hana ma Amurka, sai Niger ta amince. Ni ce ba Niger ɗin yau bace, Niger ɗin jiya ce ta zamanin azzaluman magabatan da an kasa wanda su ba su damu da kishin ƙasa ba, da mutuncin ƙasa, da imanin ƙasa, da yardar ƙasa, suka ba da haɗin kai. Amurka ta zo ta kaza bataliya bataliya cikin ƙasar mu babu ko takarda wanda ya kamata.
Amma da duk waɗannan mutane sun kan magana kamar shugaban ƙasar da ya magana. Su Ribadu da su.
Suwa? Iyo, wannan ba wauta ba ce, ni ina yarda in aza haka nan ne tunda na san da ba gaskiya ba ne. Na san da Tinubu ya tahi waɗanga ko labari ministan ɗin shi na communication da ya magana Suleiman. Suleiman bai da labarin komi, komi ba haɗa shi, kuma Tinubu bai ce mishi ga abin da muka yi ba. Kai Tinubu ko mata shi da ta tare da shi cikin delegation akwai abin da ya yi da Macron wanda bai sani ba. Wanda bai faɗa mata kuma bai iya faɗa mata.
Ka gane ko? Balantana wani wanda bai tafi ba yana hasashen magana, yana hasashen abin da ya cancanta, abin da ba na baka misalin Nuhu Ribadu ba. To Nuhu Ribadu ai kaji cewa yayi cikin maganar shi da yayi, cewa yayi ba ta yiwuwa Najeriya ta haka nan. Dan ma ya kwatanta Najeriya ba ta da niyya irin wannan, sai ya ba da misalin cewa lokacin da Amurka ma ba Faransa ba, da ta so ta zo ta zauna cikin Najeriya, suka hana mata, suka ce su ba su amince haka nan ba, sai da ba su samu Nigeria suka zo suka samu Niger. Tunda lokacin su samu Niger lokacin yan son yan amsa shata ne wanda ba su kula ba, tunda kowa ya gani yadda abin aka ce bisa sai simple kuma na sami aka ce mata note verbal. Bisa zancen note verbal ne suka kwatanta abin da suke son su yi, shine an ka ɗauka akan accord. Babu wata ka'ida ba kawai shikenan suka ba da haɗin kai da technicien na ministan affaires étrangères suka kwatanta irin wannan bai yiwuwa ba iya haka nan.
Haka ne suka zo kawai suka
Sai suka faɗi, sai shi ambassador ɗinsu na Amurka a wannan lokaci sai ya zo ya ce ya kira minister na affaires étrangères cewa da Bazoum Mohamed daga lokacin nan ya kwatanta mashi ga abin da sun ka yi tsakaninsu da technician, ga abin suka ce, sai aka ce no, duk abin da suka so a ba su.
a wancan lokaci
Komi suka ce sun yarda, babu zancen wani ma discussion na kafa. Et c'est comme ça que sun ka sun ka rubuto abin su cikin note verbal, sun kwatanta duk abin da suke so wanda za su yi da kuma wanda suke son abin ya tabbata.
a ba su.
Hatta kai suka ce mu shiga dan Amurka ko da carte d'identité ya zaka kina iya zuwa Niger. Kawai ya zan babu zancen wani batun wani passport, wani visa, wani wani ne kawai.
Abinda su ƙasar su yarda a yi ba a yin shi ba, ba a yin shi a ƙasar su.
Su dai in su ne su in su ne ɗan na Amurka ne zai zuwa Niger, in civil ne, in soja ne, kawai passport. Su suka yi shi wannan abu. Ai shine kaga lokacin da Allah da ya kama su, albarkacin duk koko da ake na ana yi, da Allah ya kama Amurka bayan sun yi laɓe-laɓen su, Allah da ya kama su sai suka hito muna wai da su huji Musa. Yanzu tunda an riga an ce an yarda kudeta ne, yanzu abin da ake so gwamnatin Nijar na soje ya ba da bayani lokacin da za a kalandare din yin zaɓe. In ba haka nan ba gaza za su kaza za su kaza. Sai aka ce abu. Sai Allah da ikon shi sai cikin wannan lokacin nan Allah sai ya bayyana muna. Ya ba mu sanin cewa ai waɗanga daga muna hujin Musa dan bataliya ga da suke da cikin ƙasar mu ne mai bataliyan nan, ku je ku dibi takardu. Ku je ku dibi takardu, ba akan ka'ida ba ne.
Ba kan ka'ida ba ne.
Ba su yi aiki da dokokin ƙasar su ba, su aiki da dokokin ƙasar Nijar ba. Aka shi aka buɗe an ka diba hakan ne. Sai babu takardu. Kawai shikenan da aka gano ai sai ganwar juya da muja.
Sun yi sun aka ba kamin
Sai Nijar ta ce ai gaba ɗaya ma bataliyan ta ku ba tun da ba ta da hujjar zama nan ga kenan dole mun ba ku umarnin ku kwashe. Sai kuma ga Amurka ta sa kai.
ko ba su yi gaddama ba. Ba su yi gaddama ba.
Ba ina ga mutum da suna jin kumiya. Ƙasa kamar Amurka a ce ta shigo cikin ƙasa babu aikin doka. Su daga takamar zama demokrasi mai aiki da doka, mai ba da misali, mai ba da leson, mai ba mutane leson din duniya, sai a ce sun zo cikin ƙasa sun zamna babu abin nan me ake ce mashi babu, ba su bi dokoki ba.
Ba bi dokoki.
Ko da mu ba mu san doka ba, in su tura su sun san doka, su ne ya kamata su yi wanda za mu gane menene ya kamata a yi, a ɗauki matakan da in sun zauna, sun zauna bisa ƙa'idodin da koma an tai ko ina ne ana iska sun yi daidai. To sai ba aikata saboda suna ganin ba mu sani ba, ko kuma sun samu mutane amsa shata wanda ga ganin kamar irin yadda shi ba zan ya kwatanta, ba mu da incin ma mu ko cewa muna da mutunci. Mu har mu takamar cewa wai muna son mu zan ƙasa mai mutunci, ƙasa mai incin kanta, ƙasa mai sovereignty. Tun da mu ga mu nan mun zan ƙasar da sai ma albashin mu sai an biya. Hanyoyi ma sai an taimaka muna an yi su. To laihin wane ne? Laihin talaka ne? Laihin ɗan ƙasa ne? Ko laihin ma'aikaci ne da ya aikin shi wata ya mutu ya kamata a bashi albashi? Ya san inda ake amso albashi? Ai bai dan talaka ai ci ta mushen lakwal ya san inda aka amso albashi, iya kashe da ya yi aikin shi in wata mutu a bashi.
Ya yi maka aiki, ya yi aiki ka biya shi, ka biya shi.
Sai tu wanda ga kulawa da yadda za a yi a samu kuɗi a biya mutane kamar yadda cikin kundin tsarin kasafi na kuɗin ƙasa. Ai kasafi na kuɗin ƙasa kamar da muka kuɗi. Dama kullum shine ma muke kwatanta mutane ko da muka samu kanmu na cewa yanzu za mu yi labusanni, za mu yin kishin ƙasa, za mu nuna azaƙa da kishi. Kishin nan mu a namu gani bai yiwuwa in ƴan ƙasa ba su sama kansu, ba su yi karatun ta nutsu ba, suka fahimci kuma abin da ya wajabta a kansu wanda ya cancanta a ce sun yi. Yanzu mun kawo ƙasa, muna da ƙasa, ai mun san dole mu kawo gudunmawa na ta hanyar haraji iri-iri wanda ake yi cikin kasafi. Kamar yanzu an kai loi de finance, Kamar irin wagga da an kai ga ta sabuwa Ta shekaran jiya.
Shekaran jiya.
Ai an yi kasafi, an kwatanta ga irin albashin da ya kamata, harajin da ya kamata kowa ya wajabta kan shi, kuma ga irin tsarin da ya kamata a yi na kowa abin da ya kamata a ce ya biya. Biyan haraji ga ɗan ƙasa bai kamata ma sai an matsa maka ba, bai kamata ma a ce tun da ka san in babu wannan haraji ba a amshe shi aka karɓa ƙasa ta samu naku ne, kuɗin ku ne, gudunmuwar ku ne, an ka tattara su ta wannan hanya ne za a iya yin ayyukan daga zamanto wanda kowa bai iya maka shi. Kaga kowa bai iya maka shi hanya, kowa bai iya maka shi gidan likita, kowa bai iya kawo mai bai iya maka shi lakwal, kowa bai iya maka shi tsaro, shi tsara jami'an tsaro don a tsare gidan shi ko a tsare shi. Dole ne wannan irin abubuwa ne wanda sai an gaggaba ƙarfi da ƙarfe za a iya yin su.
Cikare cikare da
Ya zamanto a ce in gari ne ana ba da harajin da za ba da dama a yi gota, a yi sharan gari, mai yana da halin da zai iya sayo kayan aiki da motsa mutanen da za su iya yin wannan aiki domin ƙasa ta zamanto gari ya zama mai kyau kuma ƙasa gaba ɗaya ta zama ta. Kenan sai qu'on appelle dépense de souveraineté. Yo ai dépense de souveraineté kenan ƴan ƙasa ne za su kawo gudunmuwar da gaba da dama wannan dépense de souveraineté ɗin a yi su. To in ba a yi tsari ba wanda gaba da dama a ce wannan 'yan ƙasar suna bi tsarin, sai ka iska lahi wuri biyu ne. Akwai lahi wanda cikin ma an yi doka an ce ga wanda za a yi. Lokacin da duk aka kai ga waɗansu mutanen da ya kamata su biya, sai ka gani can da sama wani ya yi kira ya ce a bari. Kamar wanda an kai wata rana, misali zan baka. Ai mu 'yan ƙasa mu ne muke sayan, for example maganar sadarwa. Ai mu ne muke unhwani, mu ne ga sayan kati ko?
Kamfanoni na sadarwa.
Eh, mu sai kamfani ne ka kamfani ne sadarwa, sai mu sai carte. In muka sai wannan carte ɗin nan, yanzu carte inda muka sai, ai in suna saida muna ita tout tax ne. Kamar yanzu in ka ba da jika kenan kamar duk harajin komi na ciki.
Haraje-harajen da duke
To yanzu harajin da kai dan ƙasa ka biya, ai ya kamata ita wannan kamfani ta hudda hakkin ƙasa, ta sanar da ƙasa ga na saida ma mutane kaza kati na miliyar kaza ko na miliyan kaza, ga harajin da ya cancanta suka bani wanda ya cancanta in baku.
Karti kaza.
Sai su hode shi su sanar da gwamnati, su aika ma gwamnati cewa da service ɗin impôt ga hakkin ƙasa, su hidda shi su ba da.
Ga haƙƙin haƙƙin haƙƙin
To sai aka waye gari sai wannan kamfanin nan sai su amsa gare mu amma ba su kai ma gwamnati. Shikenan sai su danne abin su.
Shi ne tare da aka sha cin su wasu shekaru
Shi ne tare da aka yi musu wata shekara nan ga wata kokowa da mun kai tun na farko in ga maka an 2003 ne mun ka gano shi a matsayin mu na association des consommateurs. Muka gano cewa gashi muna biya amma gwamnati bai ba aka mai, sai aka ce wai a'a, ai exoneration gare su. Muka ce exoneration wace iri? Ai exoneration inda aka ba su exoneration ce da ta shahi in za su so kayan yin aikin sai a yi ai musu ahuwar wani kayan duwan da wani wane ne don saboda mashin da za su kawowa a ce an yaye musu.
wasu wasu a ɗauke musu.
Amma in su za su saida muna layi, to ai cikin saida mun da layi da katin da muke umarni da shi duk su za su saida suna sa tunda ya wajabta akan mu a saida muna da harajin TVA wannan. To sai in ka saida muna, sun saida muna da harajin TVA mun biya, sai yanzu su ya kamata su yi lissafa daidai gwagwadon abin da ya zan TVA na ƙasa da ya kamata su tattara su aika ma gwamnati ta hanyar Direction Générale des Impôts da kuma a kai Trésor. Ka
Alhali kuɗaɗen ba cikin aljihunsu ba ne, talaka ne ya biya.
yau kuɗaɗe ba aljihun ba, kuɗaɗe cikin aljihun talaka ne. Cikin aljihunmu ne talakawa, mu ne muka biya akan mun amince mu biya, tunda baka iya hana kana son a baka kati, in kace a baka credit na 500, ai in kace a baka credit 500 yo kamar ka yarda ka ba da sako ne, shi in ya amsa kai ne ya kamata ba sai an kawo wani cece kuce ba.
Kawai misali a ce ka ba da sako ne a kai ma wani, shi kenan sai ka riƙe. Sai ya
To shi ne sai ya zama to sai suka danne an da muka kwatanta musu muka ce no, ai il faut séparer les deux choses. Wanga exoneration ta shahi ku in za ku sayan kayan aiki, kuma yanzu wanga TVA da mu muke biya 'yan ƙasa, in mun biya, in mun ka ba ku kun ka tattara can, ya cancanta a ce kun tattara su gaba ɗaya kun aika ma gwamnati, saboda mu mun yarda mu biya dan gwamnati mu ba shi hanyar shi samu waɗannan kuɗaɗe ta wannan hanya domin shi unhwani ya yi muna ayyukan da nake faɗa maka kowa bai yin hanya da sauran duk abin da aka yi da kuɗi an samu.
tsakanin ku da gwamnati ne. Kenan lakwal wani kiwon lafiya da sauransu.
Ka fahimta? Yanzu sai aka ce to yanzu shine ya kai ƙarshen ta ma kai a gaba dan mutane su fahimci tarihin ya zance yadda yake. Yanzu sai aka ce to yanzu idan a gane ma yadda ma abin yake, ya kamata duk lokacin da aka yi sai da sai to a yi facture certifiée. Facture certifiée, ai kai ɗan kasuwar da za ka yi facture certifiée ba wai kana biyan wani haraji ba ne.
Abin da ka amsa.
Abun da ka amsa ne aka ce to yanzu cikin wanda ka amsa nan, yanzu in ka sai da buhun shinkawa Jikka 15. To cikin jikka 15 ɗin akwai harajin gwamnati wanda ya shahi TVA inda ya kai ka amsa ciki, tunda gaba ɗaya kace a ba jikka 15. Mai wani kuɗin ya kamata a zayen da sai in babu TVA ciki, ai da bai kai jikka 15 ba. Da yalla zai kama to yalla jikka goma sha yalla ko 13 da wani abu. Ka fahimta? To sai yanzu sai kai aka ce yanzu kana biyan, ka amshi kuɗin jimilla gare mu, mu 'yan kasuwa, amuna mu 'yan ƙasa. Sai yanzu wurin ka ba da, to tun da kai a dunkule ka amsa kuma babu detail, kuma ba kai facture ba, ballantana a gane nawa ka saida kuma nawa ka samu, nawa ka amsa. In kai inda ka sayo, kamar yanzu in ka so can wajen wani, me aka ce mishi, wajen grossist ɗinka, ai shi wannan grossist lokacin da ya oda shinkafa, in ta ka gidan duwan na farko, in ya zo sai ya biya duwan. Bayan ya biya duwan kuma yanzu sai a ce ya biya haraji na TVA bisa kan wannan shinkafa. Kenan shi in shinkafa ta zo magaza ita, lokacin da zai tsaye da farashi, ya tsaye da farashi akan shinkafar da ya biya ma TVA. Kenan yanzu shi sai in ya gama da wannan kuɗi ne ya aza riba shi, in kuka biya shi zai hudda wannan harajin TVA da ya biya bakin oda, bakin boda. Shi yanzu ya biya. Yanzu ku koyin kuka ɗauka kuka je kanti ɗin ku wurin saida ma mabukata, su ko in suka saye za ku sa harajin ku, za ku saidawa da riba ku wanda za ku ƙara da wannan harajin da kuka za ku biya ga wanga grossist da kuka ba. To tun da ku bai kamata harajin ba bisa kanku ba ne yake, haraji bisa kan ɗan ƙasa ne da mabukaci wanda ya saye. Shine in an kai facture in za a ganin detail kenan nawa abin ya kama. In ya kama jikka, ga TVA ɗin shi ya kama jikka abinan 19%, kenan an ga ƙara kenan ya zama to jikka da 40 kenan ko. To in ya zan jikka da 40, jikka da 40 kenan kai mai saida za a saida ma jikka da 40 za a saida maka. To an saida maka jikka da 40, to lokacin nan kaga kenan za a lisa cikin wannan 40 da an ka amsa. 40 nan da an ka amsa, kai da za cikin wannan 40 ka ba grossist, kenan za ka hudda shine da turanci ake ma TVA déductible, wanda in ka biya ta ma kai a matsayinka na ɗan kasuwa kana iya ka hudda ta lokacin da za ka saida. Yanzu matsalar da ke da kwai, in kamar baka saida kayan ba ne, to kenan abin ya ƙare bisa kanka. Kamar yanzu mutum ya so abu ne sai shi hasara shi, ka so abu ya rube baka saida ba, kenan wannan hasara tana faɗa bisa kanka. Amma duk lokacin da ka saida wani abu ga wani ɗan kasuwa, to wanda ka saida wannan ga wani mabukaci da wani ɗan ƙasa mabukaci, duk lokacin da ka saida mishi, shi da zai unhwani da ya sayi dan ya unhwani shi ne, ko ya ci ko ya unhwani, in wani riga ne ya sa, in wani menene yayi, ka fahimta? To sai ya zama to a nan sai aka samu rigima na wannan ganewa. Sai aka yanzu ma akwai mutanen da ta gardama cewa a ai su ba su yarda ba, ba su badawa, ba su yin wannan abin da ya kamata. To in mutane ba su yi abin da ya kamata a ce harajin da suka amsa ga talaka mabukata ba, su maida ma gwamnati hakkin shi, to kenan kakane za a yi gwamnati ya samu ya tattara kuɗin da zai ba da dama ya huskanci abubuwan da muke son mu yi yau. Kamar yanzu yau muna cikin yaƙi idan saboda garkuwar mutuncin ƙasarmu. Kenan dole ko sai ba mu zuwa mu ɗau wani taimako ga wata ƙasa don mu zo mu kare kanmu ko. Kenan mu ne za mu kare kanmu. In mun kare kanmu da abin da mun ka kaga yanzu Burkina, ai Burkina da gudunmuwar mutane ne. Akwai ma kai har wani haraji sabo wanda mutane suka sa a kirkira shi don saboda ta wannan hanya a samu waɗanda kuɗi su shigo don a taimaka a samu kayan sayan kayan aiki wanda kuna ganin su ga tele kullum ana gwadi. Sun sayo mu nan ga Niger an yi wannan fond ɗin nan da ya kamata shi ma a ce an ko yanzu ma an zamna an ce a yi karatun ta nutsu. Abinda ake mai kyau Burkina ya kamata mu koye shi mu yi shi. Abinda ake na lalata Niger ya kamata kowa ya bar shi. Abinda ake yi na kirki Mali ya kamata mu koye shi mu yi aiki da shi, saboda ya zamanto in muna son mu ƙarfafa danganta cewa da mutuncinmu, su affirmer notre souveraineté et notre indépendance. Kenan dole ne in muna so mu yi affirmer souveraineté mu, sai mu da kanmu mun kawo gudunmawa da mu a matsayin mu. To sai yanzu ya za a ce mu 'yan ƙasa mun yarda mu biya, yanzu 'yan kasuwar daga amsa ne su kai ole su ba gwamnati sai su danne. To sai kuma dan ba ka son a sani a san kakami a tsakanin ka wanda ka saida ma, shikenan an ce kai facture. Kuma alhali wanga ba sabon doka ba ce. Tun cikin ordonnance 92-025 cewa da yau da shekara 33 da an kai wannan da aka shiga cewa za a yin ba da incin kasuwa, babu ai liberté de prix, kowa ya sa kuɗin shi kuɗin kasuwa, babu inda gwamnati zai ce ya zo ya ce shi zai sa kuɗin kaya ya ci da samu kowa a ce ai contrôle de prix ai wane ne.
To tun wannan lokaci ne aka kwatanta cewa kai mai saye, hakkinka ne in an ka sai abu a baka reçu ko a baka facture, domin in kana da wanda za ka kai ma ita da ya shaida kenan ka samu. In baka kai ma wani, baka da wanda za ka ba. Ko essence ka tai saye bakin station, hakkinka ne a baka reçu na ka sai mai na jikka ko na 100 ko na jikka 5 ko na jikka nawa, wanda za a baka reçu, wanda in kana da wanda za ka gwada ma shi, gwada mashi. In kuma kai ne za ka ajewa dan kai lissahin cikin wata nawa ka sha ko cikin shekara nawa ka sha, a matsayinka na ɗan ƙasa kana iya nunawa waɗanda ai ga su abu ne da ni kashe cikin shekara. Kamar lokacin za ka tattara harajinka, sannan ana wani impôt da aka ce ma IGR, impôt général sur le revenu. To ai ana iya baka dama a ce kai duk abin da ka kashe ya zan charge gare ka da ya shahi wani wani kaza kaza, kamar yanzu a ce shan mai, tun da shan mai menene, kai jigila ce dan ka samu ka tai wani aiki ko ka tai wani wuri. To kenan man nan da ka sha, sai a ce an yi maka ahuwa haraji bisa kan wannan man da ka sha. Kenan in kana samun albashi na miliyan 10 gaba ɗaya, an kai impôt ɗinka gaba ɗaya miliyan 10, sai a ce to duk wannan abin da ka kashe da ya shahi kaza, ya shahi kaza, ya shahi kaza, su yanzu a hudda su cikin lissafin abin da ka samu. Yanzu sai a maka impôt général sur le revenu bisa kan abin da ya makin. In kana da yawan ɗiya ma, sai a ce to in mai ɗa biyu, mai ɗa uku, a ce ko ne akan an rage kaza, ko ne akan an rage kaza, dan a samu a zamanto a rage maka nauyin harajin da ya kamata ka biya. To duka wannan abun yana cikin abin da ya kamata a ce 'yan ƙasa sun fahimce shi cikin wanga tsarin da muke cikin shi na tahiyar da muke ce ma labusanni, kuma tahiyar da muke ce ma neman cin gashin kanmu. Tun da baka iya cin gashin kanka in kai baka ka gudunmuwa ba. Yanzu yau in mutane aka kai inda kamar ba mu iya biyan ma ma'aikata, ba mu iya biyan, ba mu iya so kayan aiki mu ba sozawa, yau kenan mun zan kunyanya ko? Kenan dole ne kowa ya taso ya kai gare mu, sai ya kai gare mu, tunda dole ne mutane su abu na kenan ka gani Ya zan an koma ci maza.
Ci ma zaune kenan.
Don kenan wannan shi ma yana da kyau mutane su fahimce shi. To kenan wannan matsalar sovereignty ɗin nan tana da kyau mutane su gane na cewa wajibi ne in aka yi tsarin doka aka ce ga harajin da ya kamata a biya, ya wajabta akan kowane ɗan ƙasa, kowa ya ƙoƙarin ya biya shi. Kuma wanda ga amsa ba hanya ba ce gare shi na ya ɓoye ya danne shi kenan kawai an ci. Kaga kenan su waɗannan hanya biyu ce. Akwai waɗanda aka sa jami'ai masu amsa, kamar wani wanda suke agent ɗin impôt da wanda suke agent ɗin gidan douane da suke régie financière, wanda su aikin su sai su tattaro su amsa. Su ma ya kamata abin da suka tattaro su kai shi baitulmalin ƙasa, ya zamanto babu wani jereken. In akwai ga wani hakkin da za a baka cikin doka ne an ga tsaida shi, in akwai hakki a hidda naku a baku, amma bai kamata ba a ce ku yi rabi da rabi a zakato a ba mu abin da ya kamata a amshi dala 100, sai ku ba ku ce a baku dala 20, sai ku liƙe idanu, ba ku ji ba, ba ku gani ba. Kamar da ka ga an a sangam suke yanzu nan, an a sangam sai ga mutum ya zo ya sangame ka, ya ce ya kamata a baka reçu, ka ba da, a baka taxe wannan ticket ɗin nan, ka ba da dala 40, sai ya ce ka bashi, sai ka ce ba ka bashi dala 20. Kenan bai gane ka ba. Kai kuma ka ɗauki dala 20 ka bashi, kenan ka ba ƙaton banza, baka ba ƙasa ba, baka ba mairie ba, baka ba mairie kayan da zai kamata ta maka aiki don ta tsare ka ba, ta maka aiki don ta kyautata rayuwarka ba, sai ka ba wanda ya zo yana a sangame, ya sangame ka, ya sangame ƙasa, ya sangame mairie, sai ya zamanto ƙarshen ta shine zai kyautata, shine rayuwar shi ta an kyautata ma rayuwa, amma ta hanyar ha'inci, wanda insha Allah in wani lokaci yayi Allah zai bashi sanin ya zalunci ƙasa, ya zalunci al'umma. Kenan yana neman hanyar da zai yi neman ahuwa, tunda wanda ka cuci ƙasa, ka zalunci ƙasa, ka ci amanar ƙasa, duk 'yan ƙasa ne abin ya shafa. Kenan dole ne in kana neman ahuwa sai ka roƙi gafara ga kowa, sai ka faɗi abin da ka yi, kamar da Albani ya ce. In ka yi cuta a matsayinka na jami'in gwamnati, ai ba zuwa za ka ce jama'a da Allah ku mini ahuwa ba, na tuba a yahe mini, sai ka faɗi abin da ka yi.
Sai ka faɗi lahin.
Eh, na cuce ku miliyan 50 cikin wagga shekara. Yanzu abin da nake roƙo gare ku jama'a, ku mini ahuwa kan wannan miliyan 50 da na cuce. Amma in baka faɗi ko nawa ka cuci mutane ba, kenan mutane kawai ba za su ba su yarda ko kuma, amma in sun sani kuma sun san da miliyan 50 ne ka cuce su, kaga wani zai lisan shi duk gudan shekara bai samu miliyan guda ba. Kuma kai ka samu miliyan 50 da na cuta, ka cuci mutane, kasa in sun tai likita babu magani, kasa in sun tai, in an ka ce ga an yi kira hoi ku he ku taimaka mana, a ce police ba ta da mota ko ba su da essence ko ba su da kaza, ko a ce kaza kaza, duk dai ga nan, saboda wanda ya kamata ya amsa ya kai, sai ya amsa oliya ya kai ma gwamnati, ya kai ma mairie, aikin ƙasa, aikin gari.
Sai ya danne abin shi, sai zaman to shine mai gyara kanshi. To kaga kenan, dan in kare da wannan babi, kaga kenan daga nan ne da ya aka kawo zancen rashin mutunci da cewa ba mu da mutunci ai kaza.
Yawwa.
Don kenan yanzu in mutane muna son mu tsaye da mutunci mu, kamar yanzu da muka sa ga kokowa ta gaba na cewa muna son gadan gadan mu yi abin da za mu cin gashin kanmu, yadda Faransa ba mu koma yarda ta yi muna kallon bayi, ta yi muna kallon wani tsohon koloni ce, a ai tsohon ƙasar mu ce da mun kai ma mun ka bautar da ita. Wannan ya wuce.
Shekaran jiya kamar shi kanshi Macron ɗin ya lalata haka nan. Ya ce maimakon a ce ƙasashen Afirka sun gode ma Faransa, sai suka yi mata butulci.
Yi to wannan ba wauta ce ba, saboda ƙurciya ce gare shi kuma da renin wayo.
Bisa taimaka da suka yi musu na samun 'yancin kai da sauransu.
In ana zancen wanda ya kamata shi mu wani godiya, ba Faransa bace za ta yi muna godiya, tunda in ba dan kokowa da Afirkawa suka tai ba kakin nan. Ni ina da kaka da uba, ubana na kaina wanda ya aihe ni soja ne, sojan Faranshi ne, ya yi ma Faranshi soji. Faranshi ta ɗauke shi an tai da shi Indochine, an tai da shi an yaƙin Algeria. Don ka abin cikin zuciya ne kakana shi kuma an tai da shi an yaƙin
Yaƙin duniya.
Deuxième Guerre mondiale na rabon a raba a hidda duniya.
A ceto Faransa.
Eh, a ceto Faransa, a hidda ta daga hannun
Jamus.
Hitler da ya zo ya mamaye su. Ka fahimta? To mu uwayenmu da yawa sun mutu can, kakin nan sun mutu can na Afirka. To yanzu ita Faransa ba ta gode muna ba, shi mu ne za mu ta godiya. Kamar yanzu da ya ɗauko maganar Mali, yo ai Mali babu soja guda na Faransa da ya mutu Mali cikin yaƙi.
Duk shekara 10 da suka yi.
Duk shekara na sun kai na can Mali, cikin su ne daga wani accident de tir, wani incident de tir, ko lokacin da suka shiga wani abun nan, wani helicopter, aka samu wani incident, sai aka kashe su mutum 13. Yau ai ba hilin daga ba ne, ba hilin daga ne an ka tai ana halbe halbe, kamar da an kai ana da halbe halbe an ka kashe sozawan Mali ko aka kashe sozawan Chadi da suka zaka. No, babu sojan Faransa da aka kashe cikin hilin daga. Kenan ƙarya ce yake. Sun zo nan ga su suna kakan su saboda suna da wata manufa, tun da ƙarshen ta kowa ya gane manufarsu ta kawo su, ba wai don su zo su kama mu. Har yana cewa wai inda wai ba su kama ma mutane ba, da yanzu ƙasar da mutane daga takamar cewa suna da ƙasa har suna batun sovereignty da ba su da ita, cewa da wai da Mali babu ƙasa, tunda da su waɗannan 'yan ta'adda sun kai Bamako. Kamar da wata rana sun ka sa wannan irin narrative, su wannan irin maganganu, har yasa nan ƙasar mu ma akwai wanda suka maimaita irin wannan, ai inda ba a yi ba a Faransa ba ta zaka ba, da yanzu abin ya kai Bamako, yadda shi kawo Wagadugu yanzu su zo Niger. Kamar da sun kwatanta kenan lokacin da ana son a mutunta abin da an muharin Faransa ta zo nan ta yadda zango nan Niger ba tare da an bi ka'idodi ba. Da aka zo nan ga a lokacin da za a yi Operation Serval, ai duk jiragen Faransa nan aka kasu a aeroport ɗin Yamai. Ba a yi kowace takarda ba lokacin da an ka tsaka en janvier 2013. Suka zo sai aka ce a ai da akwai gaggawa ne, sai a pour gérer l'urgence, saboda matsalar ta gashi nan an ce za a yan ta'adda za suna Mali, za suna disons kona da kona, za suna Bamako. To saboda haka nan ne Faranshi bata gama ya cancanta a bata lokaci ba neman inci ga Niger da izini ga gwamnatin Niger domin su kawo, sai kawai suka ɗauko. Kamar in ka tashi da nan ga yanzu a tashi da nan akai wani abu a Tawa ko akai wani abu Difa, in gwamnati ya ba da umarni akai wani abu Difa, ba Niger ta ba, ai ba sai an tambayi préfet ko gouverneur ba, amma ana iya sanar da su ga munan tayi. Tun ka gane, tun da decision nan ne aka ɗauka ta ministre de l'Intérieur ne da shi ko ministre de la Défense ko gwamnati suna za su ɗauka. Amma Faranshi ta ɗauka ma Niger, kai kuma ku ɗauko kayan ku ku zo ku aje nan Niger kawai, sai dai mu gane ku, ba mu kwanda ku ba, mun tashi da ku. Haka an kai wa. Shine a farkon zama zuwa su nan lokacin da sun kai wannan farkon zaman su nan 2013. Bayan an yi wannan abin da an kai, na faɗa maka shi kwanakin baya na 2010, lokacin da an kai enlèvement na 2010. Kana tuni ko? An yi enlèvement 2010, le 16 septembre 2010 an kai enlèvement can Arlit, mutanen ajan inda ga aiki su mai. Bayan wannan kuma aka zo le 23 mai, an ka zo an le 23 mai 2012, an ka zo an kawo harin da yan Mujawo suna kawo nan, sun kai ataken Arlit kuma sun kai ataken Agadez. To sai suka ce to yanzu Faransa ta ce a dan saboda su mu kansu garkuwa, sai sun aiko bataliya nasu domin su zo su za su tsare. Kenan Niger ba ta iya tsare su, ba ta iya tsare musamman kamfanin su, kamfanin su maye da sauransu.
Kamfanonin.
Kenan za su aiko nasu mutane wanda za su zakuwa su zo su watsa su a farkon Faransawa da suka zaka nan a matsayin su na sojan Faransa su Niger.
Bayan wannan ne an ka zo an kai wa ga situation ɗin Mali. Yanzu da an kai wannan situation ɗin Mali ɗin nan, kowa ya riƙe da kenan a minahice ne. Da aka zo ana cewa ai kokowa ai libérer Mali, da aka kai Anefis sai aka ce ai ba a zuwa Kidal, ku sozawan Mali ku tsaya. Aka ce sai an kai order sozawan Chad. Sannan ne suka yi ma Chadi magana, suka ce suna buƙatar Chadi ta aiko mutanen ta wanda za su zakuwa su kama ma Opération Serval a ci gaba da aiki. Amma Mali saboda suna da wata manufa cewa da raba ƙasar, an ka sa MNLA mouvement ina nasu na rabon ƙasa wanda ka ce ai Azawad, sai aka ce su da annan bayan an kore su suna Burkina, aka ce su taho a gamu Kidal, su za a ba jagorancin wuri. Sai suka zo sun kafa musu couverture don an kasa su. Kaga wanda an kai abu nan kenan, Macron in ya faɗi wannan magana, ya faɗi son ran shi, ya faɗi ƙarya wadda ba gaskiya ba ce. Ai shi Hollande da a shugaban gwamnati na Faransa a wannan lokaci bai iya buɗe baki ya ce haka na abin da Macron. Ka fahimta? To don yanzu abin da nake son mutane su riƙe, Allah da ikon shi da zai kama muna, da zai taimaka muna, kuma da zai kashe wutar gada ta tashi Najeriya, tunda wuta ta tashi, mutane sun shiga juna, ana ta zage zage, wanga shi wannan, wanga shi wannan, cikin kawai bankaura shakitimbo, wanda mutane kai baka da masaniya komi, kawai shikenan ka zo kai magana kamar irin wannan sakaran mawaki da ya zo yana sa bakin shi cikin abin da bai sani ba, bai ganewa, sai yana wani confusion, a saki Bazoum, a yi zaɓe, a yi wane ne, kai shirme dai. Ka gane ko?
An nufi gaba shi ya yi.
Don yana ta shirme shi yanzu ba ya ja maka shi magana ba, tun da ya ja ma uwar shi zage-zage, wani abin da bai kamata ba. Ai da ya kamata dan ƙwarai ya kamata shi ko ga ko uwayen shi ya hana abin da zai sa a zagi uwayen shi, ko kuma yanzu dan ƙasa dan ƙwarai ya kamata shi ko hana a zagi ƙasar shi, a cuci ƙasar shi, a zalunci ƙasar shi. Ai dan shi muke ga kokowa, muke kwatanta abin da bai kamata ba da a Faransa take son ta musguna muna, ta cuta muna. Ba mu ke da matsayin jagoranci ko gwamnati ba, gwamnati akwai su, amma ai namu ne. Kenan yanzu da shugaban ƙasa ya a matsayin shugaban ƙasar Nijar yayi a yau dai shi ne, kuma shi ya zo ya samu bayani. To kowa ya gane kamar da faɗa maka kwanakin baya, in ana tsari na jagoranci, in ana faɗa da mai ƙarfi, to aka ce in baka da ƙarfi kai wayo. Ai shi Tiani ya san ba mu da ƙarfin da za mu iya gaba da gaba da Faransa a yau, saboda in an ce faɗa ce ta soje ba mu da gari, amma muna da Allah da ba su, tunda su ba su yarda Allah, suna da wani tunani da wani can, mu kuma mun yarda da Allah, kuma muna roƙon shi, muna kan kukan mu gare shi, kuma muna neman taimakon shi, kuma yana kama muna, yana taimaka muna, a zahiri ma muna gani.
Muna kai kuka.
Ka fahimta? Yanzu da ya samo labari, ai kamar wanda ya farko ne zuwa ga Benin, da ya fara faɗin wannan, da ya yi deuxième discours ɗin shi, ya fara faɗin abin da yake faruwa Benin, sun yan Benin ai kaga sai suka rikice, suna ta gardama, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, kaza kaza kaza, sun damu. Kaga ko ƙarshen ta ai abin ya tabbata. Yanzu an ka zo nan ga shekaran jiya ya kawo magana, yana kwatanta ga abin da ake da niyya a yi can cikin Najeriya, yadda ake son ai unhwani da Najeriya. Tinubu ya riga ya saida, Tinubu ya riga ya ba da baki. Kuma aikin da aka son a yi bisa kan wani rapport ne, rahoto ne da wani jami'i na shi yayi, da ya aiko shi rahoto yayi magana da Gabon, da Chadi, da Cote d'Ivoire, da Benin. Ya zo nan ne yayi binciken yaya za su yi wani sabon tsari wanda ga ba su dama, tunda mu mun kore su da nan. Niger da Mali da Burkina sun kore sojawan Faransa. To sai yanzu yake ganin kaka za a yi dan a bar ganin su a zahiri, yanzu yadda za su yi a hudda su inda ake ganin su. Kamar yanzu kaga karantuwa Zambima. Karantuwa Zambima da yake kusan Abuja nan cikin Cote d'Ivoire. To kenan an gan shi, an san shi, ai da shi ne wanga ga minister din nasu ba nan da bai da wayo, porte-parole ɗin na Cote d'Ivoire. Wai zai na ce ai abin magana da Macron yayi ba ta shahe su ba, tunda su ai horon shi bata zo ta ka hari ba, saboda su don tai musu garkuwa. Ya mance yadda an ka aza, me ake ce mashi, Ouattara bisa iko. Wane ne aza Ouattara bisa iko? Ba sojan horon shi ba? Koko ai so zaman horon shi su suka aza Ouattara bisa iko, su ne suka zo suka kori Gbagbo, sun ka kama shi, suka yi abin da suka yi. Yannan da ba aka ce Ouattara aza shi bisa iko ya ce. To shi kana wance da kuma tun da suka aza shi, ai su awake da shi. Ai ba wannan rebel ba ne aka da Ouattara, su ne aka da shi horon shi, su awake da shi tun zamanin da Sarkozy ya sa an kai wannan. An ka zo an suka ci gaba da hake shi. Don yanzu ai dan shi ma da an ka ɗauko zancen shi ne Macron yake faɗi. Ya ce ai akwai waɗansu cikin su da an ka ce za a ɗaukewa, sai suka tuna ba su yarda ba, suka nuna ba su so.
Sai ya ce dai a mun riga mun ɗauki decision ne, kamar wanda an kai musu zamanin sefa. Ai zamanin sefa, in kana tune, da mutane na nuna cewa ba mu yarda da sefa ba, ba mu yarda da sefa ba. Sai shi ma wanga Ouattara yana en tant que président de la conférence des chefs d'État de l'UEMOA yana kwatanta ai sefa c'est une bonne monnaie, sefa c'est bien, sefa c'est kaza. Yanzu da su Macron da suka ji abin hudun ya yawa, suka ce to yanzu bai su dubara cewa za su sake sunan sefa, au lieu a ce sefa sai a ce eco. Yanzu suka zo da wannan shawarar cewa a ce eco, shi kenan. Kuma tun da shi bai da wani ra'ayi da an ka samu wannan ra'ayin Faranshi le 19 en décembre 2019 da shi Macron ya tai can Cote d'Ivoire ya kwatanta niyyarsu da tsarinsu da sabon tunaninsu, shikenan sai Ouattara kuma ya koma défendre ɗin eco, ya mance abin da ya faɗi. To kamar c'est la même chose avec l'histoire de 43e Bima. Baya kwatanta bai son a huta a yi nisa da Abuja, tunda yana tsoron yanzu yana son ya takara e quatrième mandat, kuma yanzu in an ka ce an kwaye mashi baya, bai da kowa kusa wanda zai mutane na iya cin shi ɗanye. To shi yasa ne ya nuna bai so. Amma duk da haka nan su tun da sun yi nasu tsarin cewa ya cancanta su ɗauke su daga nan Abuja su maida su Bouaké da Korhogo can au nord de la Côte d'Ivoire, can kusan Mali da abin nan ya ce mata da abin nan da Burkina, da iyaka da Burkina, da iyaka da Mali, tun a maida can. To yanzu tun da an kai haka nan, ka gane ko, shikenan sai tun da bai iya hana su ce sun yi haka nan, shikenan an kai. To yanzu shi wanga ministan nasu da ya hito ya magana, ai ka ce a ai su ba su ciki, saboda shi wawa ne ma, sakare bai ma san ya mance ma yadda ma shi an kai ya zaka. Ai akwai taimakon da an kai ma wani duniya bai kai ga wanda an kai ma Ouattara ba, da an ka zo an ka ci da sama Gbagbo ya bar mashi iko dole dole, an ka aza shi, an ka ci da samun yan Cote d'Ivoire su ɗauke shi akan shugabansu. Ai kowa ya ji abin da journalist Bourgi yayi, wanga wannan wanga ya ce mishi wannan Bourgi wannan da ya ba da bayanin cewa ai sun shaida ke Gbagbo ya ci iko, kuma shine an haɗi ya ci iko, amma da ba su son shi zaman to shi tabbata, tunda ba su son Gbagbo saboda ra'ayin shi da kuma niyyar shi zuwa ga ƙasar shi, niyyar shi kuma zuwa ƙasar shi. Sai suka ce to Gbagbo bai yi kamar da an kai mu Tanja nan. Tanja ai dan ya nuna yana cewa ga niyyar shi, na haɗa maka shi wancan sati, ga irin abin da yake son a yi saboda ƙasar shi, mu tabbatar da incin mu, mu koma cin, mu samu tsarin ci gashin kanmu, arzikin mu mu sarrafa shi, da wanda ga iya kama muna mu sarrafa shi, wanda za mu ci riba, wanda za mu unhwani, wanda za mu samu su samu. Sai suka ce to wanga mutumin in muka ci gaba da barin shi kenan za su iya muna, zai muna illa. Kenan gwamma mu dubara abin da ga sa a gurguntar da tahiyar nan tashi. Ko da yake sun yi, an yi constitution, an yi sabon kundin tsarin mulki, an yi sabon, an shiga cikin sabon republic, sabon yanayi, sixième republic, to ba su amince da a bari ya ci gaba ba. Sun ka zo sun kai wannan munakisa, an ga mai kai da shugaban Najeriya Yar'Adua lokacin nan, shine shugaban sai da yawo a wannan zamani, aka ce mashi ana son a maido maganar Niger domin a kawo a tadda zamna tsaye, a komo baya ga abin da aka yi. Kowa ya san zancen tun da shekaran jiya na ɗauko magana. Haka nan ne an kai an kasa a dossier in Niger le 17 octobre, an kasa shi cikin tare da dossier ɗin Guinea Conakry ta Moussa Dadis Camara a wannan lokacin. Don da yake hankalin zalunci ne da cuta da yaudara, su gurin su dai a samu dubarar da za a yi a gwamnati Tanja daga iko, tunda in an yi haka nan za su ganin sun samu abin da suke so.
Yanzu President, maganganun da Macron ya yi shekaran jiya zai sa yanzu shugabannin tarayyar Najeriya su farka daga barci da su kaucewa waɗancan jita-jita ko kuma ruɗa da suka ce an kalamai na shugaban ƙasa na Nijar ya sa su a ciki.
Dama ba kwana ba suke. No, dama ba ai kaga yanzu duwan ga sati ka ji magana. Tun da yayi magana ran landi, kana ji na ko? Tun da yayi magana ran landi, Allah ne fa, ba wani mutum ne ba, Allah ne ya kawo ƙarshen wannan abu. Nace maka da sun samu cikin wani mugun rikici, mugun rikici tsakaninmu da Najeriya.
Akwai wani kawai ne. Bari President, bari bari sun ce akwai wani kawai.
Saboda abin ya shigo cikin talakawa.
Alo, ba mu shi. A ya tafi, to shikenan. Bismillah.
Magana ta shigo cikin talakawa, ana cece kuce bisa shirme. Yanzu da Allah zai wanke mu, da Allah zai tsaida abin, saboda bai kamata ba tsakaninmu da Nigeria a ce muna cece kuce, muna sa'in sa da kaga malumma da sarakuna da menene suna karambanin shiga abin da bai kamata ba, wanda in kai wannan magana mai iya haddasa rikici ce tsakanin mutane wanda bai kamata ba. Ko a ce don abin da ya shahi shiga gani kai baka da labari, kai hankuri ka jira abin da za ka musu fata Allah ya sa Abin A fahimci juna kuma abin a tsaida shi.
Domin a bari shi shugabanni su Fahimci juna.
Na baka misalin Nuhu Ribadu, ni baka misalin El Rufa'i da Rufa'in da aka da shi Cani ya kama ganin Eh, Jami'i na leƙen asiri wanda Cani ya ce da an ka samu labari sai an ka kire shi an ka faɗa mishi.
Wancan jami'i na harkar leƙen asiri.
Da an ka faɗa mishi sai shi ashe shi na cikin wanda ya adda masaniya bisa kan abin da yake faruwa. Don yanzu da an ka faɗi haka nan, ai da Macron ya hito ya ce ƙiri-ƙiri ga abin da suke suna yi, kuma ba mu na suka faɗa ma ba, ba wai mu ne yake son shi wanke ba. A'a, ambasadar ɗin shi ne, jakadodin shi ne yake faɗa ma. Taro ne an kai na jakadu wanda duk shekara ana yin shi, ya ba da umarnin sabon shekara, ya kwatanta musu abin da ya kamata su yi, matakan da suka yi. Amma kamin a ce su yi wani abu, ai sai an sanar da su abin da ake ciki. To cikin sanar da jama'a mutanen su abin da ake ciki, ai da babu dama irin wanka na na'ura da yake yau duniya komi babu zancen abu koye koye komi kai yanzu in kayi da safe da maraice kamin ma ka yi da an sani.
Kowa na
To kowa na da labari. Kaga duk wannan duka sun mance da irin ga zamani ya kawo wannan. Ai da yan kai irin wannan taro ga sanin ma an yi. Wa ga gashin labarin ma an yi irin wannan taro komi ya faɗi tunda sai a wikulo an tauye ne babu mai sani. Amma yanzu da yake komi a bayyane yake da kayi shi kawai kowa na iya sani.
Duniya kowa sai ya ji.
Kowa sai shi. To ya faɗi sai ya ce musu ai ga irin ƙoƙarin da suka suna yi cikin Afirka, ga matakan da suka suna ɗauka domin su samu su ci gaba da tsayawa cikin Afirka da yin aikin da suka saba na cutar mu, na yaudarar mu Afirkawa, tunda sun ɗauke mu guda hanci ba mu da wayo. Sai ya kawo magana shi da kanshi, ya ce bayan sun yi magana da misali irin ƙasa kamar Cote d'Ivoire da sauransu da Djibouti, sai ya ce ai tsakanin, ya ce cikin ƙasashe, sai ya kama magana Benin, ya ce ai Benin har sun ƙare yanzu, Benin suna sun duk abin da ya kamata sun daidaita da Benin, yanzu sun tunkari Najeriya, sun fara tattaunawa tsakaninsu da Najeriya.
A Benin da Djibouti a zancen Djibouti suna tattaunawa.
Ka gane ko? Sun fara tattaunawa tsakaninsu da Najeriya. To tun da sun fara tattauna bisa mi, bisa abin ga da Cicani ya faɗi. Kenan da Cani ya faɗi ya ce ai ga abin da an kai ya faɗi, shi ko yanzu Macron ya zo ya tabbatar da cewa lalle tabbat an yi maganganu da ya shahi irin wannan zancen da Cani ya yi. Kaga shi kenan duk wanda yake kawo wani karambanin magana ai dole sun kai shiru. Ai gudan satin kaji wanda ya magana. Ai boyewa ɗaya sun kai, babu wanda ya hito aka ce ai ba wanda ya hito ce Macron ƙarya yake. Ko Macron abin da ya faɗi ba gaskiya ne ba bisa kan Tinubu, ko magana da suka yi da Tinubu. Cikin su ma yanzu dama Kashim Shettima, vice president ɗin nasu na Najeriya, shi ma da ya samu labari tun da kamin ya ta yayi shi Tinubu bai faɗa mashi, bai sa shi cikin shawara, shi ɗaya ne ya je abin shi. Yanzu da ya samu labarin ana da niyyar cewa a kawo bataliya kai kuma in za a kanta can ne za a kanta ƙasar Borno.
Borno.
Ƙasar Borno shi ai tsohon shugaban gwamnatin jihar Borno ne ko?
Ya
Ya san kenan cuta ce in aka kai musu wannan, annoba ce in aka kai musu wannan cikin yankin su a cikin abun nan. To kaga sai ya nuna bai ji daɗi ba, har yanzu an ce ba su shiri, akwai wannan magana ana neman a kai ta ma abin nan Majalisa ta dattijawa da sauransu domin a kwatanta bai yiwuwa shi ɗai ya ɗauki matakan sa Najeriya ta shiga cikin wani sabon yanayi na yarda da su waɗansu bataliya bataliya na wata ƙasa su zo cikin ƙasar Najeriya, su zo su aza yadda zangon su cikin Najeriya, ko don su yi aikin tsakan Najeriya waɗanda ake cikin Najeriya wancan yaƙin 'yan ta'adda, 'yan kidnapping da kuma 'yan Boko Haram, ko kuma ma don su ɗauki wata niyya ma na cewa za su kai hari daga can a shirya mutanen da za su zo wa Nijar su kawo ma Nijar hari, ko su kawo ma ta Benin su kai ma Burkina hari.
An ce ba su majalisa.
To duka wannan yanzu ka gani kowane ne ko wacce tsari ne akwai matsala. Kenan dole ne shi Tinubu shi da matsayin shi na shugaba bai ba shi dama ya ce zai yi wannan. Kuma mu sai ni ce maka, kuma ina ci gaba da faɗa haka, ni ina tausaya ma Najeriya, kuma ni ina son Najeriya saboda ƙasar mu ce, ƙasar ɗan uwan mu ce. Bai kamata ba abin da muka yi zamanin uwayenmu mu sun faɗa muna, tunda ni na hira da ciza da yawa ko 2016 2016 waccan da ta wuce 2016 da an kai centenaire ɗin nan na Diori Hamani, wanda an kai lokacin za a yi wannan cikon shekara 100 da aihuwar Diori Hamani, an yi taro nan Niger wanda shi Yakubu Gowon ya zo nan Niger tare da su da ɗan masanin Kano. Duka Allah ya ba mu sa'a wannan lokacin mun haɗu da su kuma mun yi hira, mun gama hannu, mun yi maganganu da dama da waɗanda da cizana suna magana tarihi. Kenan sun ba mu bayanin irin yadda suka yaba ma wanga da suka zo taron shi cewa da Diori, inda saboda alhermashi ne, alhermar tsarin da ya yi ne ya ba da dama Nigeria an ka ta samu.
Muna da wani. Alo?
Alaikum salam. Barka, muna lafiya. Lafiya lau.
Alhamdulillah, aikin da
Ake da godiya.
Muna jinjina muku kuma muna gaida shi gaba. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya sa mu lafiya. Kuma muna karuwa sosai da shi kaji. Sannan kuma kira na biyu dangane da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Yamai na hana alfahasha da yake nan gari, muna jinjina mishi kuma Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Sannan kuma wannan baya kuma muna kira gare shi in ya gama da wannan rushe-rushe, kuma akwai gidajen caca ake nan gari. Shi ma abu ne wanda duka dai da giya da caca da karuwanci duka dai wuri guda Allah ya tsaro su ya magana kansu. Kenan muna kira gare shi an gama wannan fannin su ma a komo gare shi. Muna jinjina muku kuma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun gode sosai Allah ya kira mu. President.
Eh, to ka gane ko kenan wannan magana da aka yi, amma ina gaida shi wannan bawan da ya magana, musamman da ya kawo magana gwamnan jiha na Yamai, irin jan ƙoƙarin da suke nan suna yi da shi da mataimakin shi cewa da Ade na garin Yamai, suna nan ga ƙoƙari, Allah ya saka da alheri, kuma muna ci gaba da daga masa hannu saboda mu muna son gwarzaye mazaje masu yin aikin da muka fata mu ga an yi, tunda yau da muka ce a sa ƙasa gaba, aiki ne da za a yi na ƙasa. Muna son a samu mazaje kamar yadda ya nuna yana zuwa cikin bariki bariki ga wanda ga zuwa aiki da wanda ba su zuwa aiki, inda ake aiki, inda ba a yi. Kamar yanzu ka san akwai bakin ciki, kai kana ɗan ƙasa ka je mata ma'aikata kana neman a maka takarda wadda bai kamata ma a ce ka ba da wani abu ba, a ce sai ka ba da wani abu, a kawo maganar cin hanci da rashawa, ko kuma a ga maganar détournement inda ake yi. Kamar yanzu da mun kawo zancen cewa haraji wannan, ai haraji wannan haƙƙi ne na abiya. Kenan wajibi ne mutane su yarda su ba, tunda ba iya sai da mai aka masa fa. Kenan dole ne mutane su yarda su ba da haɗin kai, abin da ya wajabta a kansu su tabbatar da sun ba da shi inda yadda ya kamata, kuma ya kai baitulmalin ƙasa inda ya kamata. Amma ba a yi wa da za ku wani game kai ba da wanda abin nan ma yan a sangam ɗin ko kuma waɗanda yan jami'ai wanda aka sa amsa ko aikin duwan ko aikin shuma aikin info ɗin da sauransu, ku ce ku wani game kai da su don saboda aiwatar cuta a zalunci ƙasa. Wannan abu ne da ya kamata mu daina shi. Ba mu iya affirmer souveraineté mu, mu ci gashin kanmu in ban mu yarda da kanmu ba, mu yi abin da ya cancanta mu yi. Kuma don haka shi wannan gwamna na Yamai yana nan yana nuna hazaƙa cewa yana son a yi haka nan. Kuma da an ka sa brigade de mœurs, ai mun jima muna kokowa mu ga an tabbatar da ita, amma da ya ce yawancin masu yin wannan tambada su ne suke yin wannan.
Wa alaikum salam.
Sai suka hana a ɗauki matakai.
Lafiya lau, wani malami ne? Da godiya. Ake mun gode Allah. Wani malami ne? Muna amsa.
Allah ya tabbata.
Amin. Amin, amin, amin.
Muna Allah ya ƙara ma ko kuma lokacin da ya samu rashin lafiya na lalle ba mu samu abin da muka yi mishi gaisuwa ba. Kuma yanzu gaskiya muna ƙara abin da mishi, Allah ya ƙara shi lafiya.
Amin, amin, amin. Amin.
Gaba da gwagwarmaya, muna 100% muna goyon baya.
To madalla.
To insha Allah, Allah ya ƙara yi kasan mu, Allah ya ƙare ki, Allah ya kare ki, Allah ya kuma da muke yin kasan mu na cikin gida da na waje.
Amin.
Na gode, Allah ya tabbata da ni.
To mun gode malami, mun gode sosai. Mun gode da wannan.
To Allah ya saka da alheri.
Ƙwarin goyon
Kana ji na ko? Yanzu kama wannan ɓangaren. Ai yanzu da aka sa wannan brigade de mœurs, kaga ai waɗansu suna lokacin mun jima muna ce ya kamata a yi dan saboda a rage wata tambada. Kai wani abu ko wani abu da gani Allah ya yi muna hushi, matsala a samu matsalar ruwa, wani kaza wani kaza. Ai mutane na cewa changement climatique yau shekara bara babu, dan mene bana ka ga ruwan ma har suka yawa. Kuma arziki an samu, abinci ko ina an samu, duk inda mutane duk irin abin da an kai zaman an jima ba a ga irin damanar bana ba. In abinci duk wanda ka sa babu wanda bai fito ba, babu wanda bai yi ba. Kamar misali ne Allah ya gwada in kun gwada adalci, magabata sun gwada adalci, sun gwada niyya, sun gwada abin nan, Allah yana iya tsara abin shi yadda zai iya ba ku dama ku samu warkawa a cikin tafiya. Kenan ka ga yanzu bana illa na tuba irin abin da muka samu, arzikin da aka samu na abinci da kuma ruwa daga sunan, in dai mutane na son aiki bai kamar yanzu abin haushi ne a ce tumatir sai an tai wata ƙasa a so, Ko a ce duk abin da ake iya noma cikin gona, cikin garake, a ce sai an tai wata ƙasa an so shi, kuma ga mu da mutane, ga hannuwa, ga komi, a ce duka wannan bai yiwa, mutane sai dai muna nan tsugune muna jiran a kamuna.
Sai an kawo su daga wani wuri.
To in an kamuna kenan sai da kuɗi. In wani ya kawo, in baka da kuɗi kana sai. Amma in ka tai gona kan noma abin ka watsa ruwa, ko baka da kuɗi, Allah ya sa ka gaishe dala ba, amma dai kana iya sa ran cewa in salatin ta yi kana iya ɗiba ka ci, in shuɗin yayi kana iya ɗiba ka ci, in tumatin yayi kana iya ɗiba ka ci, ainsi de suite.
Kuma kana kukan abu ya yi tsada.
Ka gane ko? Yanzu a ce kwai sai mun tai wata ƙasa mun so kwai, ka dibi faɗin ƙasar gaba, amma a ce wai sai mun tai ƙasa mun so ƙaƙa kiwon kwai, kiwon kaji zai zama wani matsala. Ka fahimta? Da duk abubuwa da ya zama to ya kamata a ce an kware su, kamar shekaran jiya da muna magana bisa abin wannan Voix du Sahel, in nake zancen, ana zancen aikin hannu, aikin yara, aikin wani ne. Nace to in ban mu gina aikin hannu ba, a ce kullum yanzu mu muna son plombier na ƙwarai sai mun tai wata ƙasa mun ɗauko shi, muna son electricien sai mun tai wata ƙasa mun ɗauko shi, muna son mai gina wanda iya finition mai kyau sai an tai wata ƙasa an ɗauko shi. Bai cancanta ba. Wajibi ne ai ko mutanen mu su iya aiki, saboda da mutane ne aka aiki. Mutane ba matsala ba ce ga ƙasa. Kamar yanzu ƙasa tamu da irin faɗin da muke da, in ai ba yawan mutane mu nawa ne, ba mu kai miliyan 30 ba. Kenan har yanzu akwai mu da buƙatar yawan mutane domin mu tunkari yaƙin gina ƙasar mu. Amma mutanen ba a yi su kara zube ba, su iya komai sai waƙa, sai rawa, sai kuma shan shisha. In aka yi mutanen da sun kware, sun iya wani aiki, suna da wata dubara, suna da wata fasaha, ana iya unhwani da su, ana iya gama ƙarfi da su, ai wani abin kishi, abin garkuwa. Ai aikin labusanni da garkuwar ƙasa da cin gashin kai da affirmer souveraineté bai yiwa in ba da mutane. Kuma bai yiwa in, amma in mutanen da muke da kawai mutanen ƴan amshi ne, kowa na jiran a bashi, kuma ina za a baka, tunda ni za a baka, in babu abin ba da ana ba da. Amma ai mutane da ta babu aiki, ƙarya ce. A aiki ga yana iri iri, kace kace, tunda ba dole ba ne ba sai aikin gwamnati. Kuma yanzu mutane yanzu diba, na taɓa ba da wannan misali. Yau ƙasar ga kai wallahi ko da kwasai ko da kosai da fari masa kake sai da, kana samun abin da zaka ci. In sandwich kake sai da, kana iya samun riba abin da kake ci, tunda akwai su nan gari. Na san masu sai da sandwich, masu cinikin jikka 300, 500 ga ini. Na san mai sai da kaji mai yin cinikin jikka 600, miliyan guda ga ini.
A dare guda.
Dare guda. Ba sai na ce ga wuri ga kaza ga kaza ba, mutane sun sani. Na san masu yin masa club wanda suke sana'a ga dare guda su samu su sai da masa jikka 250. To wanda yake sai da masa jika ko ya sai da dambu, mata da suke sai da dambu, mutane na buƙatar dambu, akwai da sai da na 500, na jikka 600 dambu ha. To a ce muna babu aiki. To dawa dambu ne matsala ne. Abinda ake so ga mai sai da dambu shine tsafta. Dan shi da gwamnan jihar ne mai ya kuma yarda abin da mun shekaru muna kokowa bayan shi, cewa da a sa police sanitaire, bayan police de mœurs, police sanitaire mai kulawa da lahiya abinci da tsafta.
Tsaftace abinci.
In za ka sai da abinci yanzu ka je kasuwa, sai ka iske matan ga masu sai da tuwo cikin gari, masu yawancin su zuwa suke wajen masu sai da kayan ɗanyun kaya, sai wanda ya hube bai da valeur shine ana son a yada masa, ce suna so, sai su je su gaggama a so da tonka, ai ma
Ai markaɗe.
a markaɗe su nan can, shikenan a ɗauko shi a zo, shine aka gama ai miyan mutane miya.
Ai miya.
Ai a sa mutane miya cikin irin zaman ke in miya ce ma yalla an dafa yana kashe wani microbe cikin dafa.
Yana cikin
Amma ai su da kansu sun san da sun ɗauko abin cuta sun gama sun yi ma mutane miya sun saida. To kuma yanzu da suke wannan, su ma waɗanga mutanen suna yi su suna saida tuwon da sauƙi, suna yi sai su yi saida. To shi ko talakan da bai da iya da halin ya samu kuɗin da zai na sai fula na jikka na 300 ko 120 ko jikka 2 kenan, sai ya zo nan ga wanda su waɗanga in sun yi haka nan su sai da dala 40, dala 60, sai ka ci ka ƙoshi.
Dala 40, dala 40 shi 50.
To amma in ka ci ka ƙoshi ka ci da rashin da abin da zai iya zama maka ciwo kenan, zai zama maka ciwo gobe kenan.
Ni zai abin da zai biyo baya.
An so arha kuma arha a yi tsada. Me ya tsada? Saboda in ka ɗauki wani ciwo cikin irin wannan abincin da kake ci, kamar yanzu wani awon maji da suke sawa, musamman wannan Ajinomoto da suke gama a ce ka zabo, in ka sha miya kana jin tana wani garɗi, amma dai ai cuta ce. To duka irin wannan abubuwa da yasa sun ka ɗauki brigade, wannan brigade de mœurs. Ni mun yi magana code d'hygiène tun 1993 an kai code d'hygiène, ya kamata an kai prévoir cikin code d'hygiène police sanitaire, wanda jami'ai wanda za su wannan aiki na police sanitaire, wanda ya kamata su je suna bi gari yanki yanki cikin gari suna ganin abinci. Yanzu akwai wani mai kanti Tun shekara 5 da ya sa wani abu cikin kanti shi bai taɓa ɗebe kayan nan cikin kanti bai diba in ya tsuwa bai tsuwa. Kana nan kana sai da wani kihi hakan ga har ya tsutsa baka sani ba. Tun da kai ka so, tun da ba irin wani ba wani kamar irin wancan wannan su manyan manyan surface wanda su yan aji ana dibin date de péremption, in lokaci ya sai kamin wata 2 ko wata 3 sai a hudda, a je a yi maza maza a samu a battala shi don mutane su samu sai kamin ya kare ƙarin shi. To mutanen mu yanzu nan masu kantunan irin kantunan ga traditional cikin karce.
Irin na daɗin nan.
Eh, in ka aje abu ciki sai in ma illa masha Allah. In dai ba wani zo tambaye shi ba yana na aje. Ka gane ko? Radda kuma wani zo ya zo ya tambaye shi a iske ya tsuwa ya rube kuma kai baka sani ba, kawai in ka tambaye ka ɗauka sai ka ɗauki cuta. To a duk komi da kake ganin dai abinci ne yana iya lalacewa. To don akwai wa'adi gare shi wanda ya kamata a yi. To kenan dan shi yau in an ce an sa brigade de mœurs, an sa brigade police sanitaire, mu muna jin daɗi a matsayin mu na
Mu wa'annan mutane, wa'annan lokacin zamanin kunci muna yara mun san da gida gida ma
Mais bien sûr, yau sannan duk ba ana ikon adalci ba, ana tausaya ma talaka. Yanzu ko da an zama to ikon siyasa ne wanda mutum ya yi zalunci ya ha'inci mutane, an tabbata da yayi da inda aka ce ai mai tara sai gani wani ya yi kira da sama ya ce a bari, ko a ce ma a bashi kayan shi, a kwashi kayan a maida mishi. A siyasan cewa magani wanga magunguna da ake sai da ranar wata rana an ka yi wani control da an ka ba da wani produit na UNICEF, sai aka iske produit na an gani cikin kasuwa a sai an ka bi filiyar da an ka gano ya aka yi abinda bai cancanta ba a ce ana ganin shi ga hannu wurin saidawa, sai gashi ana saida shi. An ka yi filiyar an ka iske mutane can garin marshe aka gani da magungunan da menene aka gano gudan magaza ce. Da an ga gano su aka ce a ɗauki matakai, wurin a ɗauki matakan nan kawai sai an ka siyasa suka intervene.
Aka juya magana.
Aka ce aka juya magana, aka ce a wasu ai kaza kaza wane ne kaza, ai sai da magunguna ma ai suna ka sauƙi, sun yi farmasi ko farmasi ma matsala gare su kaza kaza kaza, wuf shikenan. Sai saboda mi? Saboda da ni bincika ni ci gaba da bincike sai suka kwatanta ai su yan siyasa waɗannan mutanen ba su iya rabuwa da su saboda gare su na aka samu kuɗin banza. Tunda suna in kana da buƙatar kuɗi ko komi dare kace kana son a samo maka miliyan 50 ko miliyan 40, sai da an buga su, tunda su kuɗin su ma ba su kai banki.
Suna gida a
Eh, kuɗin su gida gida na suke ashe. Don da an ce ana buƙatar kuɗi mana mana su yan siyasa da an ce wane ya ce akwai albawa ne makagata ya haike afo shikenan sai a tai abin.
Kenan ba su tabuwa.
Eh, don shikenan kenan in an ce za a taba su albara bai yarda.
Shi ma kuɗi sun tsaya.
Eh, shi kenan kaga wannan magana ta gano. To don kenan an ci gaba da saida ma al'umma cuta, an ci gaba da saida ma al'umma ƙwaya, an ci gaba da yaudarar jama'a da son rai da son kai. To duka wannan ne ya kamata mutane su gane, in ba mu yarda da kanmu ba, mun ka ba da kanmu bisa kan abi gaskiya, ai aiki da gaskiya, ai aiki da ka'ida, ai aiki da yadda ya kamata, abin da ya kamata a yi kuma a yi shi, kamar magana da ni muka zance na biyan haraji da sauransu. Mutane su gane in ka biya harajin ka ne, ka ƙare biya, kake da hakkin ka ce an yi ba daidai ba. Yanzu tana da hanyar in ka gani yanzu kai ka biya harajin ka, ka gani yanzu ya kamata a share muku hanya, an ce taxe de salubrité, kuma yanzu ku kun biya, sai aka wayi gari kun biya taxe de salubrité amma babu wani salubrité da ake yi mai komi babu, a sai aka kawo muku dépotoir ba dan ku sa dauda ku ciki, kuma in ya cika ba a zawa a ɗauke sai in ya ɓaci. Kuna da hakkin sai ku magana, ku zo cikin irin waga muhawara sai ku ce a ai commune kaza, maire kaza, an yi kaza, an yi kaza, ku ba da misali, ba ƙarya ce kun kai ba ƙaƙi ne kun kai ba. Kenan kun wadi a matsayin ku na 'yan ƙasar da kun ka biya hakkin ku, kenan dole ne maire zai ba da bayanin dan mi ba ai ba, wanda ga iya tambaye shi sai ya sa a tambaye shi an kai an tattara kuɗi na taxe de salubrité kuma ba a yi aikin salubrité din ba. To kaga kenan lokacin nan hakkin ku ne sai a ce mu da cikin tsarin mu akwai abin da ake cewa contrôle citoyen des actions publiques, wanda a matsayin mu na 'yan ƙasa muna da haƙƙi da doka ta ba da na mu sa ido bisa mu ganin abin da ake yi ta yadda al'amuran aikin gwamnati da aikin jami'o'in gwamnati. In ana yi ba daidai ba muna da hakkin mu ce an yi ba daidai ba, in ana yi daidai kuma muna da hakkin mu ce ya yi kyau a ƙara, kuma don wani ya ɗauki misali, a ɗauki darasi, in ya mai ta ga yi mai kyau, yan Zandar su ɗauka, in Zandar ce ga yi mai kyau, yan Maraɗi su ɗauka, in kowa na. Donc kenan sai a yi qu'on appelle le partage des bonnes pratiques, ka gane ko? Donc pour terminer, sai in komo bisa ga zancen da nake na Ba matsala, on va conclure.
Lokacin ma ya ƙare.
Kenan abin da nake faɗi, shi wanga maganar da aka yi wadda shi General Tchiani, yanzu kaga wuta ta mutu muhu dan côté in yan Najeriya.
Kowa ya
Duk abin da suka faɗi yanzu magana ta ƙare. Yanzu kuma mu dole mu ci gaba da ƙarfafa mutuncinmu kuma da yaba ma shi Tchiani da mutanen shi, domin yadda ya yi Menene babban riba shi? In ka hudi kenan wuta sai ta mutu muku. Kenan da sun ka san yanzu ana yi, kaga babu wanda yanzu ce yi gaskiya ne kaza ne ko tani ko Macron da ya wuce ga haka ne, ai kaga yanzu shi ma ya damu, ya nuna hasala, ya yi hushi da su, ya yi hushi da ya nuna bai ji daɗi ba. Kenan yanzu kaga abin ya ɓaci tsakanin su, suna ci gaba da tun da su waɗanda sun ce ba hakan nan, shi yanzu ya zo ya ce kaza ne. Kenan a minahice suka wadi. Kenan da akwai wanda ya ƙarya, akwai dai wanda ke minahici. To kenan tun da su yanzu suna cin junansu, kenan mun gode ma Allah, kenan abin da suka yi niyyar su yi zuwa gare mu ko zuwa ma ga Najeriya din, abin ba zai tabbata ba, abin ba zai yi ba. A kai za a samu, a da za a samu a Najeriya magabatan kirki wanda ga tausaya ma ƙasar su, masu kishin ƙasar su, masu son su ma su gani ƙasar su ta ci gashin kanta, musamman ƙasar Najeriya da matsayin da Allah ya mata. Tunda matsayin da Allah ya wa Najeriya menene? Ita ce ƙasa ta babbaƙun mutane a duniya wadda ta hi kowane mutane yawa. Kenan ita ce a yau, ita ce adda mutum, bakin mutum wajen sun miliyan 200 da wani abu. To miliyan 200 kenan kaga duk gudan duniya ga babu inda adda ƙasa mai miliyan 50 ma da suke baƙin mutane. Ka gane ko? To bon, on peut dire que akwai RDC Congo da saboda abun nan, mais pas duk yawancin ƙasashen Afirka gaba ɗaya, su yalla ba su wuce ƙasa biyar ba wanda suka yi mutum miliyan 60. Ka gane ko? To kenan Nigeria dole ne mu yi kokowar Nigeria ta tsaya ga ƙahunta. Tunda in ta tsaya ga ƙahunta, mu ma za mu jin daɗin, ba sai mun koma yanzu yau kaga duk sun bangazo muna. Yanzu nan Niger nan cikin Yamai ɗin ga ɗan Najeriya nawa ke da? Ga sunan su ne ke ɗinki, ga sunan su ne ke yin kaza, ga sunan su ne ke yin abubuwa da yawa, 'yan Najeriya ne. Yanzu nan hatta da kai ko mota ta ɓaci aka kai son ka gyara, sai yanzu ka tashi ka tai Najeriya. Saboda mi? Saboda Najeriya kuɗin su sun haɗi, naira ta faɗi. Kenan yanzu in ka je Najeriya kana son ka kai gyaran mota da jikka 50, sai ka gyara motar ka nan da jikka 200 ba ka iya gyaran ta. Tunda pièce ɗin sayan su nan ga matsala ce, amma in ka tai da jikka 50 Najeriya sai ka samu ka gyara motar ka. Kai tsaye kuma a gyara maka, tunda akwai mutane ga sunan barshe ba su da aikin yi. Kenan kuma sun yi aiki amma ba su da aikin yi. Kenan in kun kai musu kenan nan da nan kai tsaye sai a yi muku cikin kwana 2 kwana 3 komai ya ƙare. Nan ko sai an tsaya jiran babu pièce a kaza, babu kaza, babu kaza. Kenan kwana mun ka kai mota gyara garaji ma a banza ma sai ta tsaya can. Yanzu haka ni ina da mota tana can garaji ma har ma ban ma san yanzu inda take.
Cikin halin take ba.
Bai masa halin take mutum da abin yi kullum a ce babu kaza, kullum a ce babu kaza, har dai ka gaji ka bari. Yanzu dai gwamma ma kai wani da
Allah ya hore a nemi
da auto stop ɗinka ko kai mi a cikin mota ko kai ka shiga taxi ɗinka bakin ta kenan ba matsala. Ai yawancin mutane da dama duk taxi suke shiga, babu kunya ba. Duk abin da nake faɗi mai ya kamata mu riƙe ko ga da muka ce mun samu gaba na cin gashin kanmu, pour affirmer notre souveraineté et notre indépendance, dole ne sai mun biya turba da aƙida wadda gaba da dama a ce a kai. Misalin turba da aƙida menene? Kamar yanzu gwamnati in ya sa mutane aiki, ya kamata wanda aka ba aiki na a ce sun ƙware aikin, sun iya aiki. Kamar yanzu misali zan baka an example, an dernier example wanda ya kan kamar yanzu ba muna cewa muna son mu ci gashin kanmu ba, mun ɗauki niyya an ka ce Société Nationale des Eaux, an ka kori turawa, an ka ƙawata mu ko. To ai ya cancanta da aka ƙawata a ce ana yin aikin ƙwararren aiki da babu son rai, babu son kai.
Fiye da wa'ancan, wa'ancan.
Fiye da turawa, kuma sai a yi shi wanda ya kamata. Sai aka wayi gari yanzu su mutanen da bayan an yi wannan labusannin tabbatar da haka nan yanzu aka ɗauko su aka ce an ba su jagoranci, sai kawai abin ba kawai ake. Yanzu kana gani shekaran jiya na je wani labari, wani shugaba da aka samu su PCA ɗin da aka samu wanda ya kamata shi kula da duk aikin da ake yi akan dokoki, akan doka. Yayi aka ce ga iri ya ba da aƙidodin da ya kamata a bi, saboda ya kwatanta wanda ya cancanta a ce an yi, tunda bai kamata ba a ce kamar irin wannan kamfani a ce budget ɗin shi ba abu detail ɗin wanda za a yi, kawai mutane ya musu dungume wanda za su cin alunkunkun, kamar irin yadda suke iya cewa an ce a sai motoci amma ba haɗu ko wace mota ba ko nawa za a sai, sai a ce aiko, sai a ce a so mota miliyan 120 ko 140, mota guda. Mene za a yi? Wace mota ce za a sayi miliyan ɗari don saboda a ba wani ma'aikacin da bai zuwa ko ina da cikin Yamai, tunda ko mission za a yi rarraman suke tare da wannan. Amma a sai mota don kawai ina wani wannan, ko kuma bashi, ai su waɗancan mun kore su. Ke mun kore su in akwai bashi tsakanin su da Niger ne, ba tsakanin su da wanga kamfani sabo ne ba. Sabon kamfani bai cancanta ba a ce sabon kamfani, abin da aka samu na
yi kokowa tattalin shi, sai a ce su za a ɗauka wannan kuɗi a je a biya tsohon bashi da ya shafi waɗancan, saboda su wanda suke jagorancin na yau akwai su da halaka da waɗancan Turawa da in an biya su ma suna da kason su ciki. Kenan ya un problème, tunda akwai délit d'initié, akwai conflit d'intérêt. Donc su ne aka sa yanzu suke jagorancin kamfani. Kenan yanzu kamfani na nan a gurgunce, babu wata ambition, babu wata, babu yo komi na nan ya zan tarnaƙi. Tunda in ka samu mutanen da suka sa son rai cikin kai, suka sa mugunya hazaka wadda babu komi sai neman kaka za a yi, suna tsammanin an zo ne a ba su su ci. Kamar an raba mana an ka ba su, an ka ba su, amma ai ba raba ne aka yi dan ka ci ba, an raba aiki ne. Aiki ne an ka raba, an ka ce yanzu voilà, par exemple, nous sommes aujourd'hui, c'est un régime de CNSP ko? To un régime de CNSP ne, an ce duka c'est toutes les forces de défense et de sécurité. Sai aka ce to yanzu za a raba aiki, ko cikin wani wace force akwai mutanen da ake ɗauka a ba su matsayi. Kaga an ɗauki waɗansu, an police, an sa gouverneur, an sa eaux et forêts, an sa douane, an sa soje, an sa gendarme, duka an rubuta. Kenan an sa kowa, an dan a gwadi ana son a iske waɗannan da an ka sa. Kowa zai nuna kishi, zai nuna lalle an taho ne domin a yi ceton ƙasa, an taho ne domin a taimaka ma ƙasa, an taho ne domin a yi abin aikin gaskiya wanda zai zama to a burin ga da muka samu na cin gashin kanmu, na affirmer souveraineté ɗinmu. Ba guri ba ne na son rai wanda wani zai dibin a shi an raba ne an ba shi rabon shi dan ya je ya samu kaso. To wannan tahiya, wannan aƙida, duk wanda da ita ya cancanta a ɗauki matakai a kansu domin a ƙawatar da su ga tahiya. Muna son a samu 'yan kishin ƙasa na gari, masu kishin ƙasa, masu son an ci gaba. Ko ga da muke son mu yi, muna son ta tabbata gaskiya. Waɗansu kullum ana ta koke-koke, kana jin mutane su ce a ya ayya justice ya ceci cela. Duka to duka in ana son a ci gaba, dole ne duk irin wannan injustice sai an daina. Wani son rai da wani son kai sai an bar shi. Wani kishin ƙasa sai an bunƙasar da shi. Shine zai ba mu damar mu huta. Don haka muke ci gaba da kawo goyon bayan mu da ɗaga hannu akan tsari wanda shi shugaba Tchiani ya nuna yana so, yana bisan shi, ya nuna yana son shi. To mutanen da suke kuma tare da shi ya kamata su ma su yi ƙoƙarin yin haka, su yi ƙoƙarin cika wannan alƙawari. Domin yau duniya na kallon mu, ba ma Nijar ɗaya ba, duniya ce gaba ɗaya take kallon abin da yake faruwa Nijar, yake faruwa a AES, yake faruwa cikin Afirka, yake faruwa yadda mu za mu in yayi kyau ai misalai. Dan mu ba maraɗa kunya. Yanzu waɗanga maraɗa azzalumai da suka gudu suka hita da ƙasa suna zuwa suna wani rubuce-rubuce, suna neman sheri, ko da yaushe an kai wani abu su ce an yi kaza, ko ba a yi ba su yaɗa su ce an yi, in ma an yi guda su ce dubu an kai. Duka waɗannan mutane ya kamata mu yi abin da za mu ba su kunya, maraɗa su ji kunya. Duk wanda yake son shiga abin ga ya lalace, ya ga bai lalace ba. Wanda yake son ya ga an tashi cikin wani rikici Nijar, ya ga babu rikici, ya ga Nijar ci gaba take. Duk abin da muka sama gaba, duk arzikin mu, mu kai inda za mu samu abokan hulɗa na gari, wanda za mu unhwani da su, da ƙarhin su da ƙarhin mu, a gama ƙarhi da ƙarhi, ai aikin da zai ba mu dama mu ci gashin kanmu akan arzikin da Allah ya mallaka muna. Ga ƙasashe nan sun ci gaba, ka dibi fa Qatar, ka dibi me aka ce mata, Émirats Arabes Unis, irin yadda suke da a 1974, 75, wa ya san ma menene Qatar? Wa ya san menene Émirats Arabes Unis? Amma ka ga cikin shekara 50 ga yadda sun kasa. Yanzu duk duniya aka tashi a tai Dubai, kowa na son ya zo Dubai, har Turawa na son zo Dubai, wannan son ya tai Abu Dhabi. To haka muke son gobe a ce Agadez ta zan, a ce Tchirozérine ta zan, a ce Arlit ta zan, a ce wani gari ya zan, a ce Maraɗi ta zan. Ba a zo nan ba ga mu nan kawai kara zube. Yanzu duk gudan Maraɗi babu inda adda étage wanda ya kai tsawon étage 7, babu. A lokacin in ka je cikin wancan ƙasashe kana cewa to ga nan gratte-ciel, ga nan ɗan kare étage wajen 50, étage 100. Mu ko muna nan ga mu nan ƙasa. Kai jama'a, sai mun nuna mun ci, muna jin kishin kanmu, muna jin ciwon kanmu. Sannan ne wani zai mutunta mu. In baka mutunta kanka, wa ka so ya mutunta ka? In baka girmama kanka, wa ka so ya girmama ka? Don ƙarshen addu'a nake yi.
Saboda lokaci.
Allah muke roƙo kamar kullum. Allah mun gwada maka, ga mu dai, ga Nijar ɗin nan, ga al'ummar nan, ga halayenmu. Allah muna roƙonka, kai muna ka gyara muna halayenmu, ka taimaka muna mu gyara halayenmu. Allah ka kai muna maganin duk wani mai mugun tunani, mai baƙa aniya, mai niyyar wata yaudara, mai niyyar wata cuta, mai hankalin zaluncin ƙasar ga, mai hankalin cutar ƙasar ga, kowane ne. Allah muna roƙonka kai muna maganin shi. Allah muna roƙonka ka ba mu hanyar samun dama, duk wanda yake da niyya ta alheri, Allah Ubangiji ka ƙara mashi hazaƙa.
Duk tunanin da aka yi na albarka, Allah Ubangiji ka ƙara mu mutanen mu hazaƙa, mu samu mu ci yaƙi, mu ci galba zuwa ga sauran ƙasashe da zuwa ga kuma sauran mutane. A iske koko da muke yi na girka wannan IOS ɗin nan, a ce ita ma ta tabbata gaskiya. Mun koya mu juna alheri. Abinda an na ƙwarai Mali da Burkina mu koye shi, abin da Allah la da muke yi mu bar shi, abin da an na ƙwarai ko ina a duniya mu koye shi, mu yi hulɗa da duk wanda ya ka mutunta mu, wanda ga so a yi hulɗa ta kirki, hulɗa ta gaskiya, wanda in an ka yi tare da shi za a ci riba, za a ci gaba. To ire-iren wannan hulɗa muke fata. Har wa salamu jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam, President, mun gode sosai da wannan lokaci da aka ba da da kuma gudunmawar da aka ba da a cikin wannan shirin. Insha Allah sati mai zuwa za mu diba waɗansu batutuwa amma da sauran ƙasashe makwabta, musamman yadda aka ga harkar ta'addanci ya fara bazuma zuwa waɗansu ƙasashe makwabta irin su Benin, wanda a shekarar jiya ma an ji abin da ya faru. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora daga wannan wuri. President, mun gode sosai da wannan lokaci da aka ba da da kuma waɗanda suka kasance a gaba akwatunan rediyon nasu kuka saurare mu da kunnuwan basira. A madadin Omar wanda ke bisa kan na'ura sarrafa sautin da kuma ɓangaren shafukan sada zumunta akwai Usain Raju. Na ɗaki magana ni saka da Adamu, fatan alheri, mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.